الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Monday, ranar Litinin kenan, a wannan masallaci ko in ce makaranta mai albarka, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Khalqu Af'alil Ibad war Radd 'ala al-Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Al-Muhaddith Al-Hafiz Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, Allah ya masa rahama. Wanda ina ga wannan shine darasi na nawa mala? Darasi na takwas kenan, darasi na takwas insha Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da yake musu amfani. Kuma Allah ya raba mu da son zuciya. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah madaukakin sarki ya yi riko da hannunmu wajen aikata daidai da kuma faɗin daidai. A satin da ya gabata mun ji labarin abubuwan da suka faru na jarrabawa iri-iri wanda Imam Bukhari ya samu kansa a ciki, da sharrance-sharrance da aka dinga masa, wanda wannan shine kai mu zuwa ga ƙarshen babi din. Insha Allah ta'ala kai tsaye za mu yi intikali ne zuwa ga shafi na 115, shine zai kama al-mabhasul awwal, al-ta'arif bihim. Zamu shiga karatu ne kai tsaye akan al-fasl al-awwal, al-jahmiyatu wa tahziru salafi minhum. Suwaye jahamiyya? Gargaɗi daga magabata na ƙwarai suka yi akan masu aqidan jahamiyanci. Ina ita ce farkon bid'a da ta haifar da damuwa wa duniyar Ahlus sunna. Ita ce farkon bid'a da ta zo ta tarwatsa tsakanin al'ummar musulmi suna zaune lafiya. Rafida, khawarij su ne mutane na farko da suka fara haifar da damuwa, amma nasu na yaƙi ne lokacin sabon annabi suna nan. Amma bayan shuɗewan sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi da yawa daga cikinsu, a lokacin sigarun tabi'in, a wannan lokaci fitina ta aqidan jahamiyya ta bayyana, kuma ita ce sanadin damoyi wanda har a yanzu Ahlus sunna suke fama da ita. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan zai kai mu zuwa ga sanin wai shin wane ne Jahan bin Safwan ɗin nan ne, kuma waye malamin sa? Kazalika shin malamai sun bashi sun nade hannunsu ne kawai suka dinga shan shayi suna hawa motoci a wancan lokacin, suka rabu da shi da aqidan suka ce bai shafe su ba, irin yadda malaman yanzu suke? Malaman yau su suna ganin ka ce sunan ɗariƙa ma ɗariƙan Tijjaniya wai neman tsokana ne, haka suke fada. Saboda haka za mu ji menene matsaya akan wannan.
Kuma shin wannan raddi da kuke ganin muke yi, wai shin raddin nan asali ya samu akan me ake yin raddi ne kan? Shin wayanda suke ganin cewa suke yada farfaganda akan cewa karatuttukan mu raddi ne, shin matsayin da muke da shi akan wannan karantarwa da muke yi din, shin magabata sun yarda da irin wannan ko ba su yarda da shi ba? Kuma su wanda suke yi su ma an yarda da nasu ko ba yarda da nasu ba? Ina ba ta gane. Sai insha Allah ta'ala wannan shine yau kusan matsayar da za mu yi. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Malam ya ce al-mabhathul awwal, bincike na farko a shafi na 115 kai tsaye. Fefuffukan da muka tsallake su fefofi ne wanda suke magana akan makhtutat, asalin rubutun da aka samu da wane Imam al-Bukhari da hannunsa. Wannan lada iya na littafin ne aka kawo rubutun da yayi. Malam ya ce awwalan, na farko, al-muradu bil jahamiyya, abin da ake nufi da suna al-jahamiyya, su waye yan aqidan jahamiyawa? Kamar yadda yanzu muke da tijjaniyawa, muke da qadiriyawa, muke da izalawa. To menene asalin wayannan jahamiyawa? Wai waye asalin su ne ka? To shine sai malam ya ce aljahamiyatu, ita aljahamiyya wasfun ne, sifa ne wanda atlaqahu a'immatu salaf ala Jahm bin Safwan wa atba'u. Malamai magabata na ƙwarai suna sake wannan sunan akan masu aqida da masu fahimta da masu tafarki wanda suke tafiya akan matafiya irin nawa, irin na Jahm bin Safwan da shi da magoya bayansa da masu aqida irin nashi, sama da shekara 2200 da wani abu da ya gabata, amma har yanzu akwai masu aqida. Za mu karanta ku ji waye malamin sa da waye ne kuma ta ina ya samu asali. Wa man qala bi qawlihi, da wa'anda suka ɗauki magana irin nashi da fahimta irin nashi. Wa atlaquhu aidan ala man nafa as-sifat, ana sakewa akan duk wanda ya kora siffa wa Allah cikin abin da ya siffanta kansa da shi, kana ya ce masa bajahami ne. Saboda haka shi yasa ƴan ɗariƙan Kadiriya jahamiyawa ne, ƴan ɗariƙan Tijjaniya jahamiyawa ne, dan su ba su yarda Allah na da hannu ba, sai dai su ce ikon Allah. Ina fata an gane. Yace wa nisbatuhu ila Jaham li'annahu huwa alladhi wada'a dinul jahamiyya. Jingina wannan sunan zuwa ga Jaham bin Safwan saboda shine wanda ya kirkiro addinin jahamiyawan, addini na kore mene? Siffofin da Allah ya siffanta kansa da shi, sunayen da Allah ya ambata wa kansa su. Kama qala Imam Ahmad rahimahullah an Jaham, kamar yadda Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a na asalin, da yake faɗa yake cewa fa adalla, ya ce babu shakka shi fa Jaham bin Safwan ya batar bi kalamihi, da maganganunsa, basharan kathiran, mutane da yawa. Wa tabi'ahu ala qawlihi rijal min ashabi Abi Hanifa wa ashabi Amr bin Ubayd bil Basra. Yace an samu mutane da yawa cikin ɗalibai nawa na Imam Abu Hanifa sun bi wannan muguwar aqida. Saraka babu mamaki ba ne in ka ji wani urbebbe, wani majinyaci ya tafi gidan ra'asul jarima saboda neman shakiran zama, sai ya je shi sai ya ce wai su ɗaliban Dr. Idris. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Yawa, kuma ka yi amfani da sunanmu, Allah zai yi maganinka. Yawa, kafin Dr. Idris ya rasu ya ja red line a kanka, kuma duniya ta shaida wannan. Saboda haka nahanu bari'una bihi ila al-abad al-abad, har sai ka dawo akan wannan muguwar akidar da kake kanta. Sadaka ɗaliban Dr. Idris, ɗaliban Dr. Idris ba su da alaka da zuwa ta'aziyya gidan da aka mutu da diwani, ba su da alaka da wannan. Yawa, wani rubebbe majinyaci dan ya je, to shi ta shafa wannan. Yawa, Allah ya sa ma yayi wankan magani ranan. Shine matsalar. Ai ka san matsalar shine duk lokacin da aka ce maka kana tare da majinyaci ba sai a hankali malam.
In gari ya waye bai yi wankan magani ba, to komi zai iya faruwa, komi na iya faruwa, malam. Saboda haka ɗaliban Dr. Idris a jihar Bauchi da duniya gaba ɗaya, mun bari'una bi, mun barranta da shi da aikinsa. Kuma ba mun tsane shi ba ne saboda halittarsa ko saboda menene, a'a, halinsa da aƙidarsa da kwaɗayinsa ita ta sa dama tun malam na raye ja red line a kansa. Yawa, tunda ya ja red line a kansa, shikenan, ya je can ya karata. Mu kuma mun ja layi a kansa ne saboda mene? Muguwar aƙidan da ya ɗauko. Yawa, muguwar aƙidarsa. In ya gyara halinsa, ya dawo kan manhajin Ahlus sunna na gaskiya, shikenan, ba ruwanmu da shi. Ai ba lalle sai mun yi mu'amala da kai ba, amma kuma mene? Amma ana tare. Amma da wannan muguwar aƙidar, abadan, wallahi har abada tsakanin mu da kai. Saboda haka kun tarere majinyaci, kun ba wa majinyaci mai kujera ya zauna, kuma kun fi kowa sanin marar lafiya ne, kun fi kowa sanin wannan. Yawa, to marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya, shafakallahu, Allah ya ƙara lafiya. Saboda haka wannan shine ashabu Abu Hanifa. Zaka yi mamaki, malami kaman Imamu Abu Hanifa ce wani daga cikin ɗalibansa ya koma mene? Ya koma bin Jaham bin Safwan. Zamu karanta mai Jaham bin Safwan kaji, babu mamaki ba ne. Saboda haka karka ji mamaki da aka ce ga wani ɗalibi daga cikin ɗaliban dakta Allah ya jarabce shi ya koma wani hanya na daban. Babu mamaki ba ne, babu mamaki ba ne. A'a malam, kai ka isa ka ce kana karantar da ɗalibai dole kowa sai ya fahimci abin da kake karantarwa? Waye kai? A'a, ku tambaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisinsa, a wajen da yake karantarwa, a wajen fa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake zama, yake sallah a masallacin Annabi, amma har ya mutu bai gane abun ba, a munafiki ya mutu. Kaji ɗaya? Zulkhuwaisira, shugaban yanwa Khawarij, wanda ya ce i'dil ya Rasulullah, kar baka ce jahili ne, a'a, ɗalibi ne da ke zama gaban Annabi ya ɗauki karatu, amma har Annabi ya rasu bai gane karatun ba. A'a, kai malam ka isa ka ce duk ɗaliban da kake karanta da su kowa sai ya gane? Ai ba zai yiwu ba. Kai, akwai wanda ma sai ka rasu da yana fahimta, daga ran da ka rasu ya daina ganewa, sai ya koma ruwa. To a cikin ɗalibai wanda suke zuwa ɗaukan karatu daga ƙauyuka da wanda suke gefe-gefe, cikin ɗaliban da suka karantarwan Annabi ya kai musu suka musulunta, bayan rasu Annabi sun yi da ko ba su yi ba? Su waye wa'anda Abubakar ya yaƙa ne ka? Ba su ba ne? To saboda haka ba faɗuwa ba ne, ba faɗuwa ba ne ba. Kun fahimci karatu ko ba ku gane ba? Yawa, saboda haka karka matsa kanka dan kana karanta da ɗalibai wai dole kowanne ɗalibi sai ya gane karatun daga A har Z. A'a, ai ba zai yi ba ai malam. A'a, to mutum Zulkhuwaisira ya zauna gaban Annabi ya ɗauki karatun, kuma har Annabi ya rasu bai gane karatu ba, kai saka gane da kowa? Naka karantarwa ne. Sadaka in kaga majinyata, an samu majinyata daga cikin ku, sai kai ta addu'a, shafakumullah, afakumullah. Yawa, in kana da gudumawa ne sai ka taimaka da mene? Da gudumawan magani. Eh, sai ka sa kai musu magani, sa ka dinga bashi wanka sau biyu a rana. A yamma da to majinyata ne, to ana magana da masu hankali, ka shigo da mahaukata, sai a hankali malam. Shine. Allah ya sa mu gani. Abu Hanifa daga cikin yaransa, ɗalibansa, an samu waɗanda suka bi Jaham bin Safwan. Amr ibn Ubayd tabi'i ne, mutum ne wanda yake mai ilimin gaske, amma daga cikin an samu waɗanda suka mene? Suka bi Jaham bin Safwan. Wa wada'a dinul Jahamiyya, shi Jaham bin Safwan shi ya ajiye addinin Jahamiyawa. Saboda haka wa ulama'us sunna ka Ibn Mubarak wa Ahmad wa Ishaq wal Bukhari yusammuna nufatu sifat min jami'i tawa'if jahamiyya. Su Imam al-Bukhari, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna gangariya, da Ishaq bin Rahuya, dukkaninsu duk wani wanda suka samu yana tunkuɗa siffan Allah, to sukan kira shi da suna Bajahabi. Ina fata an gane sunan sawa dan Jahamiya. Sadaka yan Qadiriyya, yan Tijjaniya duk Jahamawa ne, karka wahalar da kanka. Kakansu shine waye?
Jaham bin Safwan. To wannan maganan ya kamata mu san wane ne Jaham bin Safwan ɗin nan, kuma sannan mu dan taba tarihin wane ne malamin sa Jaham bin Safwan. Kafin mu je nan, ka san kana so ka san mutum, dubi malamin sa. Haka ne? To Jaham bin Safwan ɗalibi ne na Ja'ad bin Dirham. Waye Ja'ad bin Dirham? Ja'ad bin Dirham zindiki ne, wanda ɗaya daga cikin gwamnonin da ya san Allah, ya san tauhidi, ya san iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya fahimci yana tunkuɗa siffofin Allah kuma yana faɗa da maganganun Allah. A ranar sallar lahi ya sa aka danne shi, aka sa wuka aka yanka shi. To bari ku ji waye shi. Ja'ad bin wane? Ja'ad bin Dirham shine malamin wa? Shine malamin Jaham bin Safwan. To kuma shine wayannan su ne kakannin yan dariƙa. Ta ya ba za mu sha wahala da su ba malam? Dukkan malaman sun kashe su aka yi. Ta ya ba za mu sha wahala da su ba? Dole su wahalar da mu malam. Shine. To bari ka ji, Ja'ad bin Dirham asluhu min Khurasan, daga garin Khurasan yake. Aslama abuhu, babansa musulunta yayi. Wasara min mawali Bani Marwan, sai ya kasance bawa ne daga cikin bayina Banu Marwan. Wa qad wulida fi Khurasan, an haife shi ne a garin Khurasan. Wa hajara ba'da zalika ila Dimishka, sai ya hijira zuwa Damascus, Syria kenan a yau. Haisu aqama hunak, a can ya tsaya. A can ya tsaya. Kana Ja'ad ya'ishu fi hayyin lin nasara. Ja'ad bin Dirham ya kasance ya rayu ne a tsakanin arna. A nan ya rayu. Ina fata an gane. Wa yara al-ba'd annahu ta'assara hunaka bi jawi al-ara'i al-falsafa al-masihiyya. Saboda tashin da ya a tsakanin arnan nan da 'ya'yan arna sai tasiri a kansa wajen ɗebo falsafa na ilimin wa? Na ilimin arna yayi tasiri a kansa. Allati kanat tatatharu hawla tabi'ati al-ilah, ta hanyar da ya koma yana siffanta Allah. Duk abin da ka gaya masa sai ya auna Allah da kwakwalwansa. Wa kana yuksiru min taraddud, ya kasance yana yawaita yin taraddudi akan shin ma wai Allah akwai shi kuwa a wasu lokuta, har zuwa lokacin da ya zo ya samu Wahab bin Munabbih. Wahab bin Munabbih malamin Allah ne. Ya samu Wahab bin Munabbih, da ya same shi ahadu kibaru tabi'in, yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, ɗaliban sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana kullama ra'a ila Wahab yaghtasilu wa yaqul, duk lokacin da ya je wajen Wahab yakan je sai ya same shi, sai ya ce masa ijma lil aql, sai ya ce masa duk lokacin da ka tashi kawo mana wani hukunci ka dinga auna mana da hankali mana. In ji wa? In ji Ja'ad bin Dirham. Kaga nan ya bata. Wa kana yas'al Wahaban an sifati Allah azza wa jalla, kan tambayi Wahab bin Munabbih akan siffan Allah, yaya Allah yake ne ka. Wahab bin Munabbih yas'aluhu an sifati Allah ta'ala, yana tambayan Wahab bin Munabbih, amma bin Munabbih yanhahu an zalik, yakan hana shi, aka ce masa ka dinga tsayawa iya iliminka. Allah madaukakin sarki ba a auna shi da hankali, ana auna shi da wahayi ne. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wata rana dai tambayan yayi yawa har ya kai ma Wahab bin Munabbih ya ce masa wailaka ya Ja'ad, ya ce tir da kai ya Ja'ad, to Abdul mas'ala, kana yawan tambayoyi akan kaza, ka ce kaza, ka je kaza, inni la azunnuka min alhalikin, ya ce ina zaton kai da ka halakan baka yi hankali ba. Kuma ka san bakin malaman Allah, kuma wallahi sai da ya halakan, sai da aka kama shi aka danne shi aka yanka. Yasa ka kiyayi bakin malami. Yawa malamin Allah in ya maka addu'a, yawa haka zaka ta ganin bala'u'uka iri-iri. Yawa ta Abuja ne, a ta EFCC ne, a ta ina, haka haka za su yi ta zuwa bala'i iri-iri ga sunan, ka rasa mata wanda da ka tare ɗaya. Shine kaji wannan me zai faru? Sai ya ce law lam yukhbiru Allah ta'ala fi kitabihi anna lahu aynan wa yadan wa wajhan lama qulna dhalika fattaqillah. Wahab bin Munabbih yake faɗa wa Ja'ad, ya ce masa ka ji tsoron Allah, ba dan Allah ya ce yana da hannu, yana da fuska, yana gani ba, kuma yana damkan abu ba. Yace Alqur'ani mai girma ya ce da ba mu faɗa haka ba, fattaqillah. Wahab bin Munabbih ya ce masa ka ji tsoron Allah, duk abin da Allah ya faɗa ba ruwanka da sai ka gane ya yake, kai imani da shi kawai ka zauna lafiya.
An gane wannan? Saboda in kana neman zaman lafiya, karka ce in an faɗi abu da ka dinga aunawa da kwakwalwanka. Akwai inda kwakwalwanka kasira ce, ba za ta kai ba. An gane wannan? To saboda haka Muhammad bin Marwan shi ya jawo Ja'ad bin Dirham a jikinsa, kuma abin da ya ji sa ya jawo shi, wato ainihin Ja'ad bin Dirham mutum ne da Allah ya masa hikima da ƙwaƙwalwa da tunani, yana auna komi da ƙwaƙwalwa, shubuha, shubuhohi na barna. Yawa, ai kamar rubabben professor ne na Abuja, ka san in ya mulmulo wata shubuha ya malka, sai a hankali. Yawa, a ko wayannan yara banzaye uku tiri ido nan na bocin, ai da shubuhoyinsa suke aiki akan wasu abubuwa da yawa. Kai kana jin abin, ka san ba ilimin su ba ne, shiryawa aka yi aka ba su shine. To haka yake faruwa, Allah ya kyauta. Aqidatuhu, aqidarsa, arada Ja'ad bin Dirham an yuba ligha fi tauhid, tauhidillahi wa tanzihihi. Duk abin da za mu karanta wanda Ja'ad bin Dirham ya kore, wai fa yana so ne ya kai makura a tunaninsa, wai wajen gano yaya Allah yake domin ya kadaita shi a ƙaryarsa. To amma sai ya tsallake, ya manta da ba a kadaita Allah sai da abin da manzo Allah ya kadaita shi da shi. Wannan kenan. Wa tanzihihi, kuma domin ya tsarkake Allah wai. Mimma dafahu ila alqawli bi nafyi sifat, wannan abu ya kai shi zuwa ga mene? Ya kora siffan Allah allati tuhi bitashbihi wa ta'wiliha, wanda ya dinga kawo shubuhohi akan su, yana kamanta su, kuma yana menene tawilin su. Wa min bainiha sifatul kalam, ya siffanta Allah baya magana. To kuma duk lokacin da kace Allah baya magana, to ya haka yi kenan? A duk abin da zaka bauta masa wanda baya magana, ai bai cancanci bauta ba. An ji wannan? Mimma adda ila an yaqula bi khalqi alquran, ya zo yi magana akan alqur'ani halitta ne. Wakila nau ta'assara fi qawli hadha bi bayan as-sama' bi wato ainihin bayan Ibn Sam'an alladhi kana awwal man qala bi khalqi alquran. Ya tasirantu da wannan magana ne akan magana Ibn Sam'an, mulhidi ne shi ba, wanda yayi magana akan cewa Qur'ani halittan Allah ne. Kuma ya kasance yamfi, yana kore cewa yakunu Allahu kallama Musa takriman, ya kore cewa Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Kaji ɗaya, kaga wannan kare ta Qur'ani ne. Na biyu, ya kore kad takaza Ibrahim khalila, ya kore cewa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badadin sa, ya kore wannan. Wa talabahu banu wato ainihin Umayya, sai ya kasance wannan aqidar tashi Banu Umayya sai suka sa a nemo shi. Gwamna Muhammad bin Marwan ya sa a nemo shi duk inda yake, shugaban kasa a lokacin. Fa haraba ila Kufa, sai ya gudu zuwa Kufa. Wa ba'da wato ainihin ma haraba, bayan ya gudu, saboda haka ba su samu labarinsa ba. Fata'allama minhu, anan ne ya kasance wato ainihin bayan ya gudu can ya je ya ci gaba da yada da awasa. To zuwansa Kufa, fata'allama minhu al-Jahm bin Safwan, daga nan ne suka hadu da Jahm bin Safwan mai aqidar jahamiyanci. Kaji asalin malamin sa, ana neman malamin ne ya gudu, muzindiki ne. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka kar ka kuskura, kar ka kuskura yanzu yadda malaman sunna suka yi yawa a cikin al'umma, ka tsallaka ka je ana maka ƙarya, wai malaman ɗariƙa wai sun san karatun zaure. Ƙarya ne. Yawa, ka je kaka ce wai da kai karatu a hannun malami dan bid'a, malami dan ɗariƙa, malami mai wutan Inyasi, wai ka je koyan ishiriniya, ishiriniyan banza. In ka mutu baka san ishiriniya ba, Allah zai tambaye ka ne? Wai ka je koyan wai Maqamatul Hariri, Maqamatul Haririn banza. Yawa, sai ga mutum riɓi riɓi a gaban malamin biɗa, wai ya je koyan wai karatu. Me dai koya ma? Me malamin biɗa dai koya ma? Me zaka ɗauka wajen sa? Ka koyi sharri ko ka zo kana faɗa da sunna? Shine mana. Duk malaman sunnan nan da yanzu suka yawaita, babu wanda, akwai wanda ya iya lugha, akwai wanda ya iya adab, akwai wanda ya iya hadisi, akwai wanda ya iya mene aqida, akwai wanda ya san tauhidi, akwai wanda duka Allah ya hada masa. Amma bai maka ba, sai ka tafi wajen malami dan bid'a, malami dan tsubbu, sai ka je kai karatu a gaban sa. Ya ce wai ai malaman bid'an nan sun san muktasar. Wai ce maka malaman sunna ba sani ba? Wai ga ma? Kana maganan da ne. Shi fa mai muktasar din, na taba tura ƙalubale wa yan dariƙa, wai su ne suka iya muktasar. Nace ƙarya ne. Kuka iya muktasar a ina? Muktasar da Hausa aka saukar da ita? Wai malam mai muktasar din wai Bahaushe ne? Ha, Bahaushe ne ko da Larabci aka koyar? Aya mutum zai je a koya masa fiqh a Saudiya da Larabci, Ya je a koya masa fiqh a ina? A Masar da Larabci. Ya je a koya a Libya, ya koya a ina? Da Larabci, asalin yaren ne, yaren mai muktasar. Kuma ka zo kana zaune a nan, kai dan an ƙwace littafin hannunka ba za ka iya koyarwa ba. Kuma ka zo kana cewa wai kafi shi iyawa, ta ina? Da Hausa aka rubuta muktasar ne? Kawai rainin hankali ne, saboda an ɗauki kayukan jama'a mu an saka a buhu, kuma ba sa tunani, sai aka ɗaura mutane akan haka. Ƙarya ne, ba ku fi malaman sunna iya muktasar ba. Wannan maganar da ake yi daɗi, sai su je su ɗauko maganar Albani, ai ya ce malaman bid'a ko malaman ɗariƙa sun iya mene? Sun iya muktasar, su suka iya fiqh. Eh, da ne kafin mene malaman sunna su tafi su je su yi karatu. Yanzu sun yi, sun fi ku iyawa. Yawa, sun fi ku iyawa. Saboda haka mu ba za mu koyi karatu a wajen dan bid'a ba. Yawa, ka je ka nemi malamin sunna ka koyi karatu a wajensa. Yawa, balantana je shafa ma dauda. Shine Allah ya sawaki. To kaga a nan allazi tansubu ilayhi aljahmiyya, Jahan bin Safwan, daga nan ya samu wannan aqidan Ja'ad bin Dirham din. Kaji to me ya faru? Istasala, wato ainihin istalama al-hukm fi Dimishqa Hisham ibn Abd Malik alladhi uyyina Khalid bin Abdullah al-Kasri. Ana haka Ja'ad ya gudu Kufa, sai Hisham bin Abdul Malik ya samu mulki, sai ya zama shugaban ƙasa. Sai ya tura a Kufa, sai ya tura gwamna mai suna Khalid bin Abdullah al-Qasri ya koma shine gwamna a Kufa. Fa qabada ala Ibn Dirham. Ana haka ko sai Ja'ad bin Dirham ya shiga hannu. Malamin wa? Jahan bin Safwan. Wa fi Awwal yawmin min ayyamin Eid al-Adha, a ranan farko na Eid al-Adha yasa aka zo da Ja'ad bin Dirham. An gama masa nasiha ya bar aqidarsa, yaƙi. Kuma aqidan sandakanci ne, aqidan kafirci ne, aqidan da take korar Allah madaukakin sarki baya magana kafirci ne. Saboda haka yazo yayi huɗu ba, yace: "Ayyuhan nasu, ya ku mutane, taqabbala Allahu dahayakum." Yace Allah ya karɓi mene? Allah ya karɓi lahiyanku. Fa inni mudahhim bil Ja'd bin Dirham. Yace fa ni yau ku shaida lahiyana da Ja'd bin Dirham zan yi. Saboda haka yasa aka danna kakan 'yan ɗariƙan Tijjaniya, kakan 'yan Ƙadiriya, yawa, kakan 'yan Faira, yasa aka danne shi aka yanka shi a wajen. Yasa aka danne shi aka yanka shi ranan Idi da lahiya. Aka kashe kakan 'yan wa? 'Yan ɗariƙa. Dole su babu wahala malam. Asalin su kenan dama. Kakansu wancan yanka shi aka yi, shi kuma wanda ya zo da ɗariƙan daga baya ɗan 419 ne. To menene a ciki? Yawa. Ja, wai menene ake faɗa ne? Wai zani ne ta je ta haɗu da mene? Da mu je mu. Gayyan tsiya arna a Idi. Shine. Gayyan na ayya. Allah ya sawaki. To haka aka faɗa. Ibn Attar Ash-Shafi yana cewa lokacin da aka zo kashe shi, wai ya ce wa alam annahu, Imam Shafi ya ce a mazhabin mu na Shafi'iyya ya ce, wato ani mu'allikan ala maqtali Ja'ad, ya ce wa alam annahu man kadhaba ala Allah fi khabarihi, duk wanda ya karyata Allah ka abin da Allah ya ba da labari akan Allah na magana, sai mutum ya ce ƙarya ne, kamar yadda Ja'ad yayi, aw daddahu fi fi'li, ko yaso da wani kishiyan abu a matsayin mai aikin wa? Aikin Allah. Aw a'anadahu fi amrihi, ko ya tunkuda umarnin Allah da haninsa, ya ce fa huwa kafirun murtaddun, wannan ya zama kafiri murtaddi, yustatabu, za a nemi ya tuba inda jamahirul ulama, idan ya ki fa in taba, in ya tuba shikenan, wa illa in ya ki tuba kutila, a kashe shi. Wannan shine abin da wani Khalid bin Abdullah al-Qasri ya masa. Kun ji wani malamin wa? A'a, malamin wani? Safwan bin wani? Jahan bin Safwan. Wannan shine malamin sa. Kun ji yadda malamin ya mutu? To bari ku ji mutuwar ɗalibin kuma yadda ta kasance ita ma. Dan shi ma ɗalibin shi ma kusan haka ne. Waye Jahan bin Safwan? Jahan bin Safwan kakan 'yan ɗariƙan Tijjaniya da Kadiriya da sauransu da 'yan Naƙashibandiya. Eh, ka san ita ɗariƙa irgen shekara ne da ita. Su 360 da wani abu. Hallutiya, Imbabiya, Naƙashibandiya, Sunusiya, Alusiya, wane ne? Duk ga sunan har guda 360 da wani abu. Yawa, amma wace ce shegiyar wadda tafi damun mu a nan ƙasar? Shegiyar kenan. Tijjaniya. Eh. To waye Jahan bin Safwan? Jahan bin Safwan at-Tirmidhi, dan garin Tirmaza ne.
An gane garin su ɗaya da Imam Tirmidhi, Abul Hasan, Abu Isa kai, Abu Isa. Saboda haka yake cewa walati taqa haliyan fi Uzbekistan. Yanzu haka garin su Jahm bin Safwan Uzbekistan ne. Ita ce wacce take ala hudud, tana iyaka da Afghanistan. Wulida wa nasha fil Kufa, an haife shi ne a Kufa, a ina? A Iraq, a nan ya tashi. Asan duk wata fitina a baya in bata fito daga Iraki ba, za ka samu daga Syria take so da yawa. Kana haddu zakai wa qawiyul hujja, ya kasance mutum ne mai ƙarfin ƙwaƙwalwa kuma hujjansa tana da ƙarfi, yana da shubuha. Kaza akwai mutane masu shubuha wanda zama da su idan ba Allah ya taimake ka kana da karatu kuma Allah ya ma zakai ba, kai ma ba za ka iya zama da su ba. Yasa wani lokaci muƙabala ba wai tsagwaran ilimi ba ne, a'a, akwai baiwa idan Allah madaukakin sarki ya maka baiwa da kuma iya abun, ka san yadda zaka matsa mutum. Yawa, sai a sa su kuka. Yawa, sai ga jana tsoho bar kuka, nuna wajen. Yawa, hujja da ka kawo, tsoho, tsoho bar kuka, tsoho. Allah ya sa mu gani. Saboda haka wa fitna, mutum ne mai ƙwaƙwalwa, wa fikrin, mutum ne mai tunani, wa jidalin, mutum ne da ya iya jayayya, ya san debate, wa mira, sannan kuma ya san musu. Sahiba Ja'ad bin Dirham, ya zauna da Ja'ad bin Dirham ba'da qudumihi ila al-Kufa, bayan Ja'ad bin Dirham yayi hijira ya dawo Kufa. Wa ta'assara bi ta'limihi, to a nan ya tasirantu da shi. Wa ba'da maktali Ja'ad am, bayan an kashe Ja'ad bin Dirham a shekara ta 105, hamala liwa al-mu'attila, sai ya ɗauki jagorancin aqidan wa ƙaryata sifan Allah da kuma ƙaryata mene? Maganan Allah. Min ba'dihi ila an nafa ila Tirmidha, har aka kore shi a garin wato ainihin At-Tarmaza, garin Imam, sai Imam Tirmidhi aka kore shi a garin. Kai, wato mutanen nan ba sun jima suna shuka sharri mala. Yan dariƙa da kakansu, kakanninsu ma fa mutanen banza ne mala. Shine kana Jaham bari an fi ilmin kalam, ya kasance mutum ne da Allah ya masa baiwa a ilimin falsafa. Fa akhadha bi nashri madhabihi, saboda haka ya ɗauka ya fara yada masabobinsa fi Tarmaza, a garin Tarmaza, ila an zahara fiha wa sara lahu atba, har ya kasance yana da magoya baya. Ka san ko shedan mutum ya bayyana ya ce shi shedan ne, zai samu wanda za su bi shi. Wa wasala mazabahu ila Balkha, har ya zama na mazabarsa ta isa zuwa garin Balkha, ihda akbar mudun Khurasan ana da ita ce babban birni daga cikin biranen Khurasan a wancan lokacin. Wanta shara fiha, ya yada. Wa hunaka, wato ainihin wa hunaka kada yuksiru min almunazarat wal jidal, a can ya dinga yin munazara da debate, yana yada wannan muguwar aqida. Wa kana yunaziru qauman yuqalu lahum as-samniyya min falasif al-hind, yana yawan yin munazara da wasu mutane masu aqidar samniyya daga cikin yan falasifa na Hindu. Wa kana yazabu ila masjid wato ainihin Muqatil bin Sulaiman, yana tafiya zuwa masallacin Muqatil bin Sulaiman al-Mubassir shahir, yunaziru, domin yayi jayayya da shi. Haisu kana Muqatil bi aksi Jaham bin Safwan tamaman, ya kasance shi bai da aqida irin na Jaham. To haka ya faru har zuwa lokacin da Jaham bin Safwan ya shiga cikin wata rigima da za ta jawo sanadin rayuwarsa shi ma. Ana haka Al-Haris bin Suraij At-Tamimi sun samu matsala da shi da wato ainihin wani gwamna a Khurasan. Dukkaninsu shi wato Al-Haris bin Suraij shine gwamna jagora a garin. Sai wancan wato ainihin Nasir sai ya kasance shi kuma shi shugaba ne. A Nasir din ne shugaba, Nasir din ne shugaba. Shi Haris bin Suraij shine wanda yake kwamanda, shi kwamanda ne na wannan shugaba. Sai suka samu saɓani da rigima a tsakaninsu, sai ta kai maza aka zo har aka yi tunga za a yi yaƙi tsakanin gwamnan da wane, da kwamandan gwamna. Aka ja tunga. Da aka ja tunga, sai aka sanya to Safwan, Jahm bin Safwan da shi da wani malami su zo su yi hukunci, a zauna a yi shawara a tsakani. Sai Haris bin Suraij suna tare da Jaham. Jaham sai ya zage jiki, sai ya munafunce Nasir, sai ya je manne da wani da Haris. Sai aka yi yunkurin yin ku mawa wa Nasir. Sai Nasir sai abin ya fashe, Sai ya ji labari bayan mun yi magana da ku akan za a zo a yi sulhu, malamai da su shiga tsakani, sai malamin ya ja baya, sai ya manne da abokin gaba, sai ya zo dai kawo hari. To sai ya kasance suka kawo hari, ba su ci sa'a ba. Sai aka samu, sai Nasir ya samu nasara, ya tarwatsa su da shi da su da sojojin, aka kashe mutane masu yawa. Sai aka kama wa a cikin sojojin da aka kama sun zo kadami gwamnatin Nasir, haddawa hadda Jahan bin Safwan, sai aka kama shi. To bayan an kama shi, aka zo da shi wajen wa? Wajen Nasir. Saboda haka sai Nasir ya yanke masa hukuncin kisa kawai a lokacin. Sai na dama ga irin aqidarsa, gashi kuma yayin yunkurin yin ku a ina wa gwamnati. To saboda haka sai yanke masa hukuncin kisa. Wannan fa su ne kakannin yan dariƙa. Abinda tarihi ya mene ya ɗauko kenan. Saboda haka yana da wasu munanan aqidu. Daga cikin aqidunsa yayi tarayya da yan aqida kan wayannan aqidu. Aqidarsa ta farko shine la tudri, yana ganin cewa yun fi ru'yatullah, yana kora ganin Allah. Sannan yana ganin cewa zaba ila anna al-insan la yusafu bil istita'a, yana ganin cewa dan adam ba a siffanta shi da yin biyayya kai tsaye, ai annahu mujabbarun fi hadhihi al-hayat, dan adam dole ake masa a wannan rayuwa. Duk abin da ka gani kana tafiya ne tsakanin dole, Allah ne yake saka kai, baka da zabi. Wannan aqidarsa ce. Wa inama sawabu wal iqabu bi af'alil ibadi al batiniya, ya ce samun lada da kuma azabtar da mutum, wannan zai zo ne sakamakon ayyukan bayi. Allah bai da wani dakhal a cikin wannan, Allah bai da sha'ani a cikin wannan, ko ya azabtar da kai ko ya baka aljanna, wai Allah bai da sha'ani a cikin wannan. Wannan aqidarsa ce. Yana ganin cewa annal jannata wan nar tafniyan, wuta da aljanna za su kare. Wa qala ce inna harakat ahli al-khalidin tanqati wal janna wan nar tafniyan ba'da dukhuli ahlihima fiha, wa talazzaza ahli al-jannati bi na'imiha wa ta'allama ahli an-nar bi azabiha. Sanai ce wa hamala al-aya khalidina fiha abada. Yana ganin cewa idan an yan wuta sun shiga wuta, yan aljanna sun shiga aljanna, to azaban wuta zai zo ya kare, sannan ni'iman aljanna kuma zai dawwama. To yan wutan za su kare tare da tafiyan wuta. Sannan yana cikin aqidarsa, yana ganin cewa idan mutum ya shiga wuta ba zai fita ba har abada. Wannan aqidarsa ce. Yana ganin cewa bi annal imana aqdun bil qalbi duna talaffuz bil lisan. Yana ganin imani kawai ka kudurta a zuciyanka ko baka faɗa ba, wannan shikenan yayi. Wannan shine kaɗan daga cikin aqidan Jahm bin Safwan da kuma rayuwarsa. Ya aka yi lokacin da ya shiga cikin rigima da Nasir bin Sayyar? Saboda haka lokacin da aka zo aka kamo shi, bayan an kamo shi, an kawo shi, ya nemi Nasir ya yafe masa, ya ce masa inna li amanan min ibnik, ya ce ka yafe min mana, akwai amana tsakanina ni da ɗanka, mun saba da yaranka, muna mu'amala tare. Nasir ya ce masa ina, faqala ya ce masa ma kana lahu ayyumanak, ya ce ai ɗana ma bai kamata ya aminta da kai ba, tunda ni na aminta da kai a matsayin malami, kaje ka haɗa kai da wani za a bere za a kauda ni. Yace walau fa'ala ma, ya ce wato ainihin walau fa'ala ma amantuk, ya ce inda ɗan ciki na zai aminta da kai, ni ba zan aminta da kai ba, yake gaya masa. Yace walau mala'ata hazihi mala'a kawakib, ya ce wa unzilat ilayya Isa bin Maryam ma najauta, ya ce da ka cika wannan duniyar da haske na taurari ina kallo, kuma ka sa Annabi Isa ya sauko ya ce a barka, ya ce wallahi tallahi ba zan barka ba saboda kai maci amana ne. Ya faɗa masa haka. To daga nan Jahan bin Safwan ya tabbatar da rayuwarsa ya zo ƙarshe. Saboda haka ya ce wallahi law kunta fi batni, Nasir ya ce masa wallahi da kana cikin ciki na, a ce da ka gudu ka shiga cikin ciki na ka zo ka buya, ya ce masa wallahi, ya ce la shaqaqtu batni, ya ce da na fasa ciki na saboda kai, hatta aktulaka, domin in kashe ka saboda cin amana da kamu. To kaga ai maganar tsira babu ita. Saboda haka a lokacin kawai sallama. Wa umira Abdurrabba bin Sisen faqatalahu. Saboda haka Nasir yayi umarni wa Abd Sisen akan ya ɗauke shi yaje ya kashe shi, kuma a lokacin ya ba da umarni aka ja ka sare wuyarsa. Kaji abu na farko, shugaban asalin wanda ya kawo aqidan da 'yan Tijjaniya suke tafiya akai, yankan rago aka masa ranar sallah. Kaji na farko, ɗalibinsa da ya zo da irin wannan aqidan ya ɗaura daga inda ya tsaya, shi ya ta kasance da shi ku yayi yunkurin yi, Aka je aka mene? Aka kashe shi. To wannan aƙidan, akwai wani ɗaya daga cikin ƴaƴan Shehu Tijjani, sunansa Ahmad, yayi yunkurin ku shi ma aka kama shi aka kashe shi a Algeria. Ka je ka binciki tarihi ka ji, tarihin tana maimaita kanta. Yawa, to halin su ne, halin su ne. Ina fatan kun gane ai. To wa'annan su ne asalin masu aƙidun, munanan aƙidun juya siffan Allah, cewa ana ganin Allah a nan duniya, cewa kaza kaza. Kace Allah na da hannu, su ce mene? Ka siffanta Allah da mutum. Ba duk ba yan dariƙan ba kenan. To wayannan su ne kakanninsu. Ina so ne ku fahimci karatun da kyau. Wannan abun na nan sama da shekara 1200, sun ba da wahala wa malaman Ahlus sunna, kuma a yanzu mu muke shan wahala da su. Saboda haka sunan ne ya canja kawai, dan saka sunan suka yi saboda a kar a gane su. Daga Jahamawa suka koma mene? Tijjanawa. Asalin aqidan amma guda ɗaya ce. Karatun ya fita fes. To alhamdulillah, mu je gaba. In kun fahimci Jahan bini Safwan, to za ku, in kun fahimci Jahan bini Safwan, to za ku gane karatun da za mu daura a gaba. To a kansa ne, akan aqidarsa ne Imam al-Bukhari ya buga wannan littafin. Kaga ya tabbata malaman Ahlus sunna suna radi, ba sa yi shiru ko? To me ma sunan littafin? Khalqu af'alil ibad warradd. Kaji, warradd sunan littafin, warradd alal jahamiyyati wa ashabi ta'til. Raddi wa yan jahamiyya, jahamawa, da masu juya halittar Allah, da masu mene? Juya siffan Allah, kai siffan Allah su juya shi ko su lanƙwasa shi ko su sake shi. Allah ya sa mu gane. Mu koma cikin littafin. Kun gane wannan bayanin? Wannan bayanin mun yi shi ne dan karatun ya fita fes, ka fahimci su waye za mu yi karatu a kansu. Mu je. Qala Shaykhul Islam rahimahullah, Shaykhul Islam ya ce wa alun nafi lisifati, wa'anda suke kore siffan Allah, wa ta'atili laha, suke juya shi ko su sake shi, hum inda salafi yuqalu lahum al-jahmiyya. Sune dai a wajen magabatan mu sunan su jahamiyya. Saboda ka yan dariƙa jahamawa ne, kar ka wahala da kanka, jahamawa ne. Da duk wanda ya ɗauki aqida irin nasu, shi ma ba jahami ne. Wa zakara rahimahullah, ya ce ya faɗa, Allah ya masa rahama, anna Ahmad bin Daud al-Qadi al-Mu'tazili. Shi kuma wannan Ahmad bin Daud din shine wanda suka buga ta da wani? Da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a gangariya. Bari sai an samu wata matsaya, wata ran zan ba ku labarin abin da ya faru, wahalan da Imamu Ahmad bin Hanbal ya sha a hannun mugun gwamna, mugun gwamna, wahalan da ya sha a hannunsa, shekara 15 ana wahalar da shi. Kuma miyagun malamai irin su munafukai masu gidan sama, ulama'u sharri, su ne sanadi. Irin su wane? Irin su wane kenan? Ahmad bin Daud alqadi, alƙali ne na gwamnati. Su suka hada wani Ahmad bin Hanbal rigima da wani? Da gwamnati. Aka kama shi da shi da Ibn Ishaq. Ƙarshe Ibn Ishaq a kurkuku ya mutu. Ishaq bin Nuh a nan kurkuku ya mutu. Duka sai da ta kai Ahmad bin Hanbal bai iya tsayuwa da kafansa saboda duka. Muna sunna cikin sauƙi mala, kuma ka zo ka ɗauko wani ka ce shine wa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Shekara 15 wannan na wahale, wa ma baddalu tabdila. Yawa wanda mutanen da tirelan shinkafa ke iya canja su malam. Jaka ɗaya na kuɗi malam ya sa hankalinsu ya tashi. Yadda suke tsoron talauci, ban yi tsammanin suna tsoron Allah haka ba. Tsoron talauci, ni na ji mamani, ban ga sanctuary da Allah ya jarabci malamai masu tsoron talauci irin wannan sanctuary ba. Ulama tumbuna malam, yadda suke tsoron talauci, yadda suke tsoron talauci, da haka suke tsoron Allah da duk mun huta. To amma tsoron talauci kullun da ya za a yi kar ka wahala, kar ka wahala. Shi yanzu yana da jari ne kusan ta naira miliyan 700. To sai aka yi yaya? Sai aka yi yaya? In kana da jarin naira miliyan 700, sai aka yi yaya? Na rantse da Allah, kuɗin ka bai wuce ko ɗin wata ba. Ka je Dubai ka yi kallo, da kai da kuɗinka da makarantanka da gidanka da kai da jarinka da komi, wallahi bai wuce a kuɗin da yake foset ɗin wata a Dubai ba. In ta tashi tashi ma ta bashi akan kujera.
Akan kujera take barin sa haka, bai ma kai ma ta kalle shi, ta ɗauke shi, ta je ta shiga bayan gida da shi ba kuɗin. To sai yaya? Sai yaya? Ka tashi ka yi aiki wa addini, karatun da kai ka karantar da al'umma, ka tashi ka karantar da tauhidi, ka mutu kana karantar da tauhidi, a yi alfahari da kai malamin tauhidi ne, a yi alfahari da kai malamin hadisi ne. Shine ka bar baya mai kyau. Ba wai a yi alfahari da kai akan cewa ka bar miliyan 500 ba. Ka bar miliyan 500, sai yaya? Kai, a cikin mutane, a cikin manyan ƙasar nan akwai wanda ya mutu abin da ya bari tiriliyan 40 shi kadai. Tiriliyan 40, malam, tiriliyan 40 shi kadai. Yawa, shi kaɗansa. Da ‘yan kuɗaɗenka miliyan 700 kana cewa wai menene, wai kana bugan kuɗi, wai kana da kuɗi aina? Allah ya sawake. Wala ma capacity, Allah ya shirye ku, Allah sa ku gane gaskiya, ku koma kan addinin Allah, ku koma ku karantar da al'umma. Saboda haka Ibnu Abi Dawud al-Mu'tazili dan Mu'tazila ne, ba Mu'tazili ne. Kad jama'a lil Imam Ahmad ibn Hanbal nufatu sifat alqa'ilin bi khalqi al-Qur'an. Ya haɗa masa, shi ya haɗo malamai masu kore siffan Allah wa Ahmad ibn Hanbal. Aka yi muqabala, akwai muqabalan. Allah ya kai mu mu samu matsaya, ya kamata mu karanta muqabalan nan kuji yadda Imam Ahmad ibn Hanbal yayi wasan kura da su. Wallahi Imamu ahli sunna gangariyan malam yayi wasan kura da yan bid'a malam, yi wasan kura da su. Malamai ne aka haɗa dakakkun malamai wanda suke jin kwakwalwansu na ja a falsafa, amma Imamu ahli sunna yayi wasan kura da su, yayi watsi da su malam, da ƙarfin Allah. Sunna kenan. Saboda haka baka ɗaukan liwa'i, baka ɗaga tutan Imamu ahlus sunna wal jama'a, kazalika kuma sannan ka zamo rago. A'a, tutan Imamu ahlus sunna wal jama'a, ka duba Izzuddin bin Abdussalam mana. Kun san tarihin Izzuddin bin Abdussalam? Dubi gwagwarmayan da yayi da irin abin da wanda ake kira shi suna Sultanul Ulama, sunansa sarkin malamai. Ka san wahalar da ya sha? A banza ya samu sunan da aka ce maka? Ina malam, malamai sun kwanta dama, malamai sun kwanta dama malam. Ka dubi wahalar da Muhammad bin Abdul Wahhab ya sha malam. Gaba ɗaya rayuwarsa a gwagwarmaya ta ƙare, rayuwarsa a gwagwarmaya ta ƙare. Allah ya sauke malam. Saboda haka aka tattaro masa malaman nan, yi wasan kura da su. Jami'a tawa'if jama'a lahu misla Abi Isa Muhammad bin Isa Bargus. Yana daga cikin manya-manyan malamai na bayan mutuwan Jaham bin Safwan, yana cikin malaman biɗa na Jahamiyya, Muhammad bin Isa Bargus ɗin nan. Wa min akabiri madha? Wa min akabirin Najjariya. Najjariyan nan wani malami ne shi ma, sunansa Husain ibn Muhammad ibn Abdullah Najjar. Shi ma wani kutuntumin ƙaton malamin biɗa ne, ƙato ne, mashahurin malamin biɗa ne, sunansa Husain ibn Najjar. To akwai wata aqida, sunan wanda suke bin aqida irin nan sunansa an-Najjariyin. Kamar Inyasiyi na 'yan Inyasiya a yanzu, kamar 'yan Yadukuya, 'yan Antawiya, 'yan anti, masu aqida dan anti. To irin su. Falam takun al-munazara ma al-mu'tazila faqat. To munazaran bata kasance da zallan masu aqida Mu'tazila ba ne. Najjariya sun zo, Darariya sun zo. Bal kanat ma jinsil Jahamiyya min al-Mu'tazila wan Najjariya wad Darariya. To akwai Dirar. Darar ɗin nan shi ma sunansa Darar ibn Amr al-Ghatfani, ya rasu a shekara ta 190. Shi ma wani gasurkumin malamin biɗa ne da aka yi a baya. To shi ma sun buga ta da wani, da Muhammad da Ahmad bin Hanbal. Yau kai Imam Ahlus Sunna, mutum nawa kai muqabala da su? Yawa, sai da ce kar a kashe ka, ku bi a hankali fa, kar a kashe ka. To sai me? An kashe ka da fasa rayuwa ne? In kuma kana rayu za a fasa kashe wasu ne? Wa anwa'ul murji'a, da kuma nau'in wasu masu aqidar murji'a. Wa a'immatu sunna, da malaman sunna, Ibn Mubarak wa Ahmad wa Ishaq wal Bukhari wa ghairihim yusammuna jami'a haula'i. Duk wa'annan munanan aqidun ana ce musu mene? Jahamiya. Kamar yanzu ne muka ce tariqa. In muka ce tariqa, to muna nufin antawiya tana ciki, yadukuya tana ciki, gwaggwawiya tana ciki, aqidan dan gwaggo, Shehu dan gwaggo, aqidan Shehu mai Kano yana ciki, duk suna ciki, duk suna ciki, dukkan musu kuɗin goro, duk sun shiga. Ina mata an gane wannan kenan. Wasara kasir min al-mutaakhirin min ashabi Ahmad wa ghairihim yazunnuna anna khusumahu kanu mu'tazila. Mutane sun zata Imamu Ahli Sunna wal Jama'a yayi muqabala ne kawai da mu'tazila. A'a, duk waɗannan yan aqidun an haɗo su, kuma sai da yayi watsi da su, ya wargaza su duka. Allah ya taimake shi, gaskiya ta fita. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Wa yazunnuna anna Bishr bin Gayyas al-Murisi, Bishr bin Gayyas al-Murisi, sun zata hadda shi, sun zata ban da shi, hadda shi a ciki. Wa in kana qad mata qabla mihnati Ahmad, ko da kuwa shi da an samu sun taɓa tattaunawa irin aqidarsa, an samu mutanensa da suka zo aka tattauna da su, da shi ya rasu kafin mene? A kama Ahmad bin Hanbal. Wa Ibn Abi Daud, Ibn Abi Daud shine malamin gwamnatin da ya tuna wani Ahmad bin Hanbal, wa nawi hama da makamantansu, kanu mu'tazila, dukkanin su na mu'tazilawa ne. Walaysa kadhalik, ya ce baka ba ne, balil mu'tazila kanu naw'an min jumlati man yaqul, sai dai su mu'tazila din suna cikin tawagan mutanen da suke ce alqur'anu makhluqun, qur'ani halitta ne. Wa kanat al-jahmiyya atba'u Jaham, wan najjariyya atba'u Husayn an-Najjar, wa darariyya. Dukkanin wayannan malaman kowanne, jahamiyya suna bin Jaham, najjariya suna bin Husayn bin Najjar, darariya suna bin Amr ibn Darar bin Amr. Wal mu'tazila haula yaquluna al-qur'anu makhluqun, su kuma mu'tazila su suke ce qur'ani halitta ne. Duk wayannan an zauna da su a wajen muqabala. Allah ya ranta mana lokaci, zamu faɗi yadda muqabalan ta kaya insha Allah ta'ala. Ya kamata mu ba da tarihin muqabalan dan tana cikin muqabaloli wanda ta tafasa yan bid'a sosai. Saboda haka kana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani fi ma'aradi, ya kasance Ibn Taymiyyah yana karanto abubuwan da ke karantowa na littafin sa Ar-Radd, lokacin da ya zo yin raddi alaman kala kan wanda ya ce inna kalamallahi makhluqun, maganan Allah halitta ne, kama huwa qaulul jahamiyya, sai ya ce kaman yadda ya zo a maganan jahamiyya, alladhina yaquluna bi khalqil qur'ani min al-mu'tazila, wa'anda suka kawo magana na halittan qur'ani daga cikin mu'tazilawa, wan najjariya da najjariya, wa darariya wa darariya, wa ghairihim, da wasu su. Me ake nufi da wannan magana? Ibn Taymiyyah ya haɗa su dukan su, sai kira su suna jahamiyya. Amma kuma aqidar su ba kawai na Jaham bin Safwan din ba ne ba, akwai masu aqidan darariya, akwai masu aqidan najjariya, akwai masu aqidan mene, wato ainihin almurisiya, duk suna nan. Amma kuma sai kira su da mene? Aljahamiya. Fa inna salafa kanu yusammuna kullaman nafa sifat wa qala, duk wanda ya kore siffa na Allah to akan kira shi da suna aljahami. Innal qur'ana makhluq wa anna Allaha la yura fil akhirah jahamiyan. Yace lallai duk wanda ya ce alqur'ani halitta ne kuma yake ganin ba da ga Allah a lahira ba, to wannan wane ne sunansa? Sunansa ba jahami. Wa qala aidan an tariqati salaf, ya faɗa akan hanyar magabatan mu na ƙwarai, salafus salih, wa kanu izara aw rajula qad aghraqa fi nafi tashbihi, in ga mutun ya kutsa wajen kore siffan Allah min ghairi isbati sifat, baya tabbatar da siffan Allah wa kansa, kalu suka ce haza jahamiyyun mu'attal, suka ce wannan jahami ne wanda yake bata halittan, wanda yake bata siffan Allah. Wa haza kasirun jiddan fi nufati sifat, wannan na nan da yawa a cikin masu kore siffan Allah, ala darajatin, akan matakalai daban-daban. Wa ma zalika fasalafu yutlaquna alaihim hadha laqab, magabatan mu na ƙwarai suna sake musu wannan suna na jahamiyya. Wa zalika lianna al-asl alladhina banaw alaihi nafyuhum yurja ila asli Jaham, domin asalin abin da suke gina aqida su akai na kore siffan Allah yana koma kan Jahm bin Safwan ne. Walihaza tusamma al-mu'tazila jahamiyya. Saboda haka da aka iya ɗaukan littattafan malaman farko, sai kaga suna magana akan mu'tazila sai su ce jahamiyya, suna nufin hadda mu'tazila. Asha'ira sai su ce jahamiyya. Shi yasa muka ce ɗan dariƙa jahamiyya ne, dan suna cewa su asha'ira ne. To duk wanda ya siffanta kansa da asha'iranci ba jahami ne. Ina fata an gane. Wal kullabiyya, aqidan kullabiyya su ma jahamawa ne. Wal lafziyya su ma jahamawa ne. Wal waqifiyya, 'yan uslubi kenan, su ne 'yan alwaqifiyya, 'yan tsakatsakiya, su ma jahamiyya, su ma jahamawa ne, wa gairihim, da wasu su, dukkaninsu. Karatun ya fita? Haka abin yake. Saboda haka shi yasa kama qala Ahmad wa ghayruhu min al-a'imma, Ahmad bin Hanbal ya faɗa da shi da wasu wanda ba shi ba daga cikin a'imma, ya ce iftaraqatil jahamiyya ala salasi firaq, ya ce jahamiyya sun kasu zuwa kaso uku. Firqatun yaqulun, daga cikin su akwai waɗanda suke cewa alqur'anu makhluqun, Qur'ani halitta ne. Wa firqatun taqifu wala taqulu makhluqun wala ghairu makhluqin. Akwai firkan da su ba sa cewa Qur'ani halitta ne ko ba sa cewa ba halitta ba ne. Wa firqatun taqulu, la sai alfazuna bil Qur'ani makhluqa, sukan ce lafazin mu akan alqur'ani halitta ne. Yan usulubi kenan. Kama qala Ahmad rahimahullahu fi man awwal hadith sura innahu jahami, kamar yadda wato ainihin Ahmad bin Hanbal yake faɗan wanda ya juya hadisin as-sura, maganar cewa sura na mene, sura na hoto, ya juya shi, yakan kira shi da suna jahami, innahu jahami. To wata sabuwa. Eh, haka Ahmad bin Hanbal yake gaya musu. Wa haza lahu amsila kasira, mala ya ce wannan akwai amsila da yawa. Haka hadisan da suka zo da suke nuni akan ga yanayin yadda Allah hannunsa yake da mene da fuskansa da wane ne. Sannan wasawarakum fa sana suwarakum, suka siffanta shi da mutum, to sai ce musu jahamawa ne wannan. Wanda suka juya suka yi ta'awilin hadisin ɗaukan hoto, su ma sai hada su a musu kuɗin goro duka. Fasalafu ja'aluhum jahamiyya, salafawa magabatan mu na ƙwarai sun ajiye su a matsayin jahama, ma anna kathiran minhum yusbitu ba'd as-sifat, dai cewa wasu suna tabbatar da wasu siffofi. To yanzu yan dariƙa ya ce maka ai ba mu ce albada ga Allah ba, ai ba mu ce Allah baya sama ba, ko kuma ilimin sa mun ce Allah ya menene, mun ce ilimin, mun ce Allah yana ko ina ne kai, amma mun ce akwai Allah. To haka suke. To su ma wayancan su ma haka ne, amma saboda haka kuma aka kira su suna jahamawa, saboda yan dariƙa ko jahamawa ne. Wa yusbitu ru'ya, wasu suna tabbatar da ganin Allah, wal istiwa, wasu suna tabbatar da daidaiton Allah alal arshi, akan al'arshi, walakinna muradahum annahum wafaqul jahamiyya fi ba'd al masail, amma sai dai su din sun dace da jahamawa akan wasu siffofi. Saboda haka idan aka samu mutum wani abu ya bayyana, kamar lokacin iyaka na abudu iyaka nasta'in, ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Imbabi, ba a neman taimakon Shehu Abdulkadiri, ba a neman taimakon Annabi in an shiga cikin fitina. Taimakon Allah kawai yake gina. Sai kuma gefe sai ke mana a usulubin yayi wani iri, to ba sufe ne, munafiki ne, ba usulube ne. Haka abin yake, ka daura shi a nan, munafiki ne. To saboda haka manna shi da dariƙa kawai ka huta. Nasu ne, nasu ne, bakon haure ne. Eh, bakon haure ne, bage ne, bage ne. Eh, kun fahimta? Yawa, shi yasa da kadiyan Malam Lawan Turawi ya bayyana akan maganar mene, cewa an haifi annabi da yankakken cibi ko da tozali. Yawa, wanda suka fito suke cewa a ai usulubin ya kamata akan kadiyar annabi ai kaza, munafiki ne, manna shi da su, manna shi da su, munafiki ne, munafiki ne zuriya shine kawai, bayi tsoron Allah ne. Yawa, to usulubawa munafukai ne, yan tsaka tsakiya. Yawa, shine. Allah ya sa mu dace. Saboda haka walakin muradahum, suna so ne fi ba'd al-masail fa wasafuhum bidhalika li yatabayyana da'f qawlihim, domin su bayyana raunin maganar da aka faɗa akan hakkin Allah ne kawai. Qauluhum, akan maganar su, wal yuhazziru min khata'ihim wa bid'atihim. To akan manna su da su ne saboda ayi gargaɗi akan kuskuren su da bid'ar da suke so su kawo sabuwa. La annahum misal al-jahmiyya atba'u Jaham, ba wai su suna nan ne kamar misalin waɗanda suka dawo suke bin Jaham ba. Wala anna hukumahum huwa hukumuhum, ba wai dan hukuncin su irin hukuncin Jaham ba, amma dai su ma hada su da shi. Usulubawa hada su da yan dariƙa kawai ka huta. Yawa, duk wanda bai so mu ce masa dan dariƙa ne, ya bar su ya dawo kan asalin maganarsa. Karatun ya fita? Alhamdulillah. Wannan kenan. Sai ce qala Shaykhul Islam rahimahullah, lakin laysa an-nas fi tajahhum ala martabatin wahida. Yace ai mutane akan aqidan jahamawa ba wai akan matakala ɗaya suke ba, bal inqisamuhum fi tajahhum yushbihu inqisamuhum fi tashayyu'i. Misalin su akan aqidan Jaham bin Safwan kamar misalin aqidan su ne akan Shi'a. Fa inna tajahhuma war rafd huma a'zamul biɗa, domin aqidan jahamawa da aqidan Shi'a shine mafi girman biɗan da aka yi a duniya. Aw min a'zamil bida'i allati hadathat fil Islam, ita ce mafi girman biɗan da ta faru a duniya. Summa tahaddasa an tashayyu'i darajati, sa'annan sai aka yi magana akan Shi'a da kuma matakalanta. Saboda haka su makale cewa kazalika, kama ka ne aljahmiyya ala salasi darajat, jahamiyya sun kasu ne akan matakalai guda uku. Fa sharruha ala ghaliya, mafi sharrin ta mai tsada wanda suka kai makura wajen sharri su ne alladhina yunfauna madha asma'ullahi wa sifatihi, wanda suke kora siffan Allah da mene, da sunansa. Wa in sammahu bi shay'in min asma'ihi qalu, In suka kira suna daga cikin sunan Allah, sai su ce huwa majaz, wannan ana nufin majazi ne, ba asalin hakika ba ne. Fa huwa fil haqiqa indahum laysa bihayyin, a haqiqa su Allah ba rayiye ba ne a wajen su, wala alimin, Allah ba masani ba ne, wala qadirin, wai Allah bai da iko a wajen su, wala sami'in, Allah baya ji, wala basirin, Allah baya gani, wala takallama wala yatakallama, Allah baya magana ko ba magana da shi. Subhanallahi. Wannan shine asalin aqidar su. Kuma ka koma, in ka zagaya ka zagaya, zaka samu wannan aqidar tana nan a cikin wa? A cikin 'yan dariƙa a yau tana nan a ciki. Ai dan shangwate suke wa abun, haka abun yake. Wa hadha alqawlu huwa qawl huwa alladhi wa hadha alqawlu alladhi huwa qawlu alghaliya an-nufatu lil asma, su ne wanda suka kai makura wajen kora sunayen Allah haqiqa a haqiqa. Huwa qawlul qaramita, su ne yan qaulin masu qaramita albatiniya, wanda suke albatiniya, wa man sabaqa, wanda suka biyo bayan su, min ikhwanihim, da 'yan uwansu as-sabi'iyya, 'yan sabi'iyya, al-falasifa, masu amfani da falsafa. Duk wa'annan aqida su ce. Wa darajar saniya, masu daraja na biyu su ne wa'anda mene? At-tamina tajahhum, masu aqidan jaham, huwa tajahhumul mu'tazila, mu'tazilawa, wa rawi da makamantansu, allazina yuqiruna bi asma'illahi husna, suna tabbatar da sunayen Allah masu kyau, fil jumla, a dunkule, lakin yunfauna sifatihi, sai dai suna kore siffan Allah. Hum aidan la yuqirruna bi asma'illahi husna kulluha ala al-haqiqa, ba sa tabbatar da sunayen Allah gaba ɗaya akan haqiqa. Kaga wannan aqida ma inda diga suna da ita. Bal yaj'aluna kaseeran minha ala al-majaz, suna sanya ta akan majazi. In aka ce yadullahi, sai ce ba hannun Allah ba, ikon Allah ne. To wannan aqidan menene? Aqidan jahamawa ne. Wa haula'i humul jahamiyya mashhurun, wannan su ne jahamiyya wanda suka shahara. Saboda haka ka gane aqidan dariqa tuntuni aqida ce irin ta kafirci tun a baya. Dama ba aqidan da sunna yi ba ne. Shi yasa muka ce ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba wani ya fito ya ce wai 'yan dariqa a ahli suna su shiga babban zaure. Muka ce da gajeren zaure da dogon zaure da ɗan ƙarami duk ba za su shiga ba. Ko ɗaya ba abin da ya haɗa ɗan dariqa da ahli sunna. Yawa. Hanyar jirgi daban yake da na mene? Da na mota. Kun ji wannan? Wa darajatu salisa fa humus sifatiyya, su ne sifatiyya almusbituna almukhalifuna lil jahmiyya, wanda su suna tabbatar da abu, suna saba wa jahamawa, lakin fihim naw'un min at-tajahhum, amma su ma suna da wani nau'i irin na jahamanci, kamar yan qadiriyya kenan. Daga su suna tabbatar da wasu siffofin Allah, kalladina yuqiruna bi asma'illahi wa sifatihi fil jumla, suna tabbatar da siffan Allah a dunkule. A dunkule sai su ce ai sun yarda da siffan Allah, Allah na kaza, Allah na kaza, a dunkule, kamar yan kadiriya kenan. To su ma jahamawa ne. Wa bayyana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah anna minhum man yaruddu ta'ifa min al-asma'i was sifati al-khabariyya. Kana iya samun daga cikin wayancan akwai wanda zaka samu yana raddi ma wasu tawaga daga cikin wayanda suke kora sunan Allah da siffofin Allah da ya ba da labari. To a nan ne maganan ne na magana akan mene? Akan raddi. Aw ghairil khabariyya, ko kuma wanda suke su ba al-khabariyya ba ne, wai ta'awaluna haka ta'awilatil jahmiyya, su sukan zo su yi tawili irin na jahmiyya. Wa minhum man yuqirru biha fil qur'ani duna al-hadith, akwai wanda suke tabbatar da duk siffar da Allah ya kawo a alqur'ani sun yarda da shi, amma ba su yarda da na hadisi ba. Su ma jahamawa ne, hada su. Wa minhum man yuqirru bi sifatil warida fil akhbar fil jumla, suna tabbatar da akwai daga cikin saƙon da yake tabbatar da duk abin da ya zo a cikin siffan Allah a dunkule, to sun yarda da shi. Lakin ma'ana fi li ba'di ma sabata bin nususi, sai dai suna kore wani abu da ya zo a cikin nassi, kaman Allah yana da yatsa sun kore, Allah na da fuska sun kore, Allah na da hannu sun kore, sun kore wannan, Allah na da asaq sun kore. Yace bin nususi wa bil ma'qul, sai su zo su auna da mene? Da hankalinsu. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan magana zai kai mu zuwa ga mu yi bayani mai zurfi akan magana mene? Akan maganar raddi. Raddi, ka san ana bata maganar raddi. Gashi kuma maganganu na magabatan Imam al-Bukhari har littafi yayi ya ce khalqu af'alil ibadi war raddu al-jahmiyya wa ashabi ta'til. Idan raddin nan bayi da amfani, wai me yasa magabatan mu na ƙwarai ne kan suka mene suke raddi? Kai, Ibn Abi Shayba littafi guda ya buga ya ce ar-raddu ala imami Abi Hanifa. Sunan littafin kenan. Eh, gaba ɗaya sunan littafin ma kenan, raddi wa Imamu Abu Hanifa. Ibn Abi Shayba mai al-Musannaf shi ya buga littafin. To cikin magabatanmu na ƙwarai, Sheikh Ali bin Baz ya tattaro cikin maganganun magabata. Shi yasa waɗanda in aka zo aka yi raddi, sai mutum ya koma ya ce a ai babban malami ne, Ba sa'anka ba ne, ai bijimi ne, yana da alheri, su suka kafa sunna a baya, saboda haka kun zo kuna musu raddi, kuna musu magana, wannan rashin kunya ne. Bari mu karanta ku ji maganar yadda yake. A ya kamata mu yi maganin wannan matsalar ai. Saboda haka shi yasa kuma ai ba haka ake kalubalantar malamai ba, sai muka zo da littafin Qawaid fi Ta'amul ma'al Ulama, ya ake ta'amuli da malamai. Da mu ji yawa.
Sai sa Imamu Malik ya ce laula rududu la halaka dini.
Shine Allah ya kyauta. Usul, Sheikh Ali bin Baz ya buga littafi mai suna Usul fi Raddi alal Mukhalifin, wanda ɗaya daga cikin ɗaliban sai da tashi littafi suna wa littafin sai mata suna Usul Sheikh Abdul Aziz bin Baz fi Raddi alal Mukhalifin, yadda ake yin raddi ma wanda ya saba. Littafin yana da kusan shafuka 270. Faisal bin Kazzar Al-Jasim shine wanda ya buga littafin bayan rasuwan wani Sheikh Ali bin Baz. A fasali na farko ya ce al-faslu al-awwal, ya ce fasali na farko a cikin littafin, wujubur raddi alal mukhalif, ya ce wajibcin yin raddi ma duk wanda ya saba wa sunna. Wa fihi khamsatu mabahis, ya ce a ciki da mu yi magana akai akwai matsaya guda biyar. Ka tsaya ka saurara da kyau. Yawa, matsaya na farko, al-awwal, ya ce yajibu radd, ya ce ya zama wajibi fa ayi raddi ala kulli man akhta'a fi din, akan duk wanda yayi kuskure akan addini, kowaye, ko shugaban ƙungiya ne, sai an masa raddi. Kaji wannan? Wal inkar ala man khalafa alkitab was sunna, kuma dole ayi inkari ma duk wanda ya saba da alkitab was sunna. Wallahi muna kallon ka, ba bijimin malami ba, ko amalan malami ne kai ka fito ka halatta shugabancin mace, wallahi sai mu maka inkari, sai mu ma raddi. Kun gane wannan kenan. Wa ma alaihi salafil umma, da abin da aka samu magabatan mu na ƙwarai suke rayuwa akai, in ya saba ma wannan sai an masa raddi. Kaji kaida na farko. Ka'ida na biyu, asani, la yamna'u min wujubir raddi ala al mukhalif makanatahu al ilmiyya aw al ijtima'iyya. Baya hanawa dan shekul islam ne shi, dan professor ne shi, dan bijimin malami ne shi, baya hanawa a radde shi idan yayi abin da ba daidai ba. Kuna fahimtar abin? Ai makanatu al-ilmiya, a'a, ya je yayi PhD, yana da digiri 17, kwanan nan ma ai ya je ya zama professor, ya zama assistant professor, ya zama emeritus, ai ye shine ya buga littattafai, ai littattafansa 300 kenan yanzu, ai wane da wane ne, eh, za a radde shi. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi, duk ta'alifat din da ya, Allah ya biya shi da gidan aljanna, amma yayi ba daidai ba, za a radde shi. An ji wannan? Sai ya ce wala yu'tabar ar-raddu qadahan fi manzilatihi. Ba a dubawa, kada ku zamo jahilai. Idan an yi raddi wa shekul islam ɗinku, in an yi raddi wa profesanku, in an yi raddi wa daktanku, sai ku koma ku yi ta ku to ri masa raddi baya nufin cewa qadahan ne akan matsayinsa, baya gwada cewa an taɓa matsayinsa ne. A'a, raddin nan magana shine ya gyara. Ni dai ni ban san yadda sauran ɗaliban ilimi suke ɗauka ba. Ni idan mutum ya mun raddi har na gani, idan na gani, ni wallahi ba gaba nake da shi ba, nakan gani ne, a'a, me ya mun raddi akai? Ya mun raddi ne akan wani kuskure da na yi, shikenan sai in gyara, ba shikenan ba? A in na gyara, ci gaba na ne ko ci gaban sa? Ci gaba na ne. Yawa, ci gaba na ne, wallahi ci gaba na ne. Sai ka shi yasa ni ba ban ɗauki raddi a bakin wani abu ba. Ni dan mutum ya mun raddi, ni ba wani abu ba ne wallahi, ni na ɗauke shi un adi ne. Amma minna illa radun wa mardudun alai. Shine ai ba fagen kasuwanci ba ne da zaka ce an taba ka, mene kwastomomin ka za su yi kasa. Ya mana malam, gyara ne, kuma gyaran nan kana yi ne ana maka. To me a ciki? Me a ciki? Me a ciki nan an maka raddi? Me a ciki? Eh, Allah ya sawaki. Sai ya ce wala tanqasa wala tunqisa min qadrihi, kuma wai masa raddin nan baya rage matsayinsa daga bijimin malami zai dawo mene, dan kwikwiyon malami. A'a, baya yiwa haka, yana nan a matsayinsa na bijimin malamin nan yanda kuka bashi.
Bal huwa min albirri bihi wal ihsan ilayhi, wannan kyautatawa ne ma da kuma yi masa abin da ya dace. Saboda haka ku daina ɗaukan zafi wani lokaci don ku ji an ce an yi raddi wa malamin ku. Abinda za ku duba shine wani irin raddi aka masa. Kawai shine in an masa raddi ne akan matsalarsa ne, in na da gaskiya shikenan, raddin bai gamshe ku ba shikenan, ku zauna akan gaskiyar da malamin ku ya faɗa, shikenan. Amma ba da wani dan an yi raddi wa malamin ka, me ne a ciki? Shikenan shi malamin ka aka ce ba za masa raddi ba, waye shi? Ana raddi wa Imam Malik, ana raddi wa Imam Shafi'i, ana raddi wa Imam Abu Hanifa. Imam Shafi'i fa malami ne Imam Ahmad bin Hanbal, amma Imam Ahmad bin Hanbal ya masa raddi, ya masa raddi, kai ya je ma ƙofar gidansa ma ya fitowa akan qadiyar da aka tattauna kai mukabalan nan da shi. Bayan an sake shi, Imam Shafi'i an zo an tambaye shi akan maganan Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne ba, yayi haka da yatsansa, yayi wata ishara ta daban ya sha, ya ce wannan dai halitta ne, wannan da kuke kallo halitta ne. Ya kauce abinsa. Shine Imam Ahmad bin Hanbal yake ganin wai ai wannan rauni ne na imani, ya za a yi kana malami ka zo ka kasa jure wannan maganan, ka zo ka kana wani kwana kwana. Shine da aka sako shi shekara 15 shi fana buguwa, Ahmad bin Hanbal yaki. Ka san imani mataki la matakala ne. Yawa zo ne yana jin an yi raddi ma wani mara gaskiya sai ya ce to Allah dai ya kyauta, anya malam ya kwana a gida ko yau. Haka ne ai, kowa da abin da zai iya ɗauka ai shine. Yawa to haka ne ya faru. Shine Ahmad bin Hanbal sai bayan an sako shi ya dawo gida, sai Imam Shafi'i sai ya zo gida ya same shi, ya tura a kira shi. Ahmad bin Hanbal ya tambaya waye ne, aka ce Imam Shafi'i ne ya zo, malamin sa ne fa. Yace a ga masa ya bar masa ƙofar gidansa. Raddi ne. Ka dubi malami dai irin Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce a gaya masa ya bar masa ƙofar gidansa. Ahmad bin Imam Shafi'i kawai sai ya kyala dan aika, kawai shiga cikin gidan ya je ya same shi. Ya ce masa ba zan yi magana da kai ba, ka samu matsala, ka samu rauni. Ce ba zan yi magana da kai ba. Ya ce masa aka dakata ka mun uzuri. Ya ce ka mun uzuri, in aka an riƙe ka an riƙe ni, suna yada bid'ar babu mai tarewa, me aka yi kenan? Yawa kai ka shiga hannu, ni na shiga hannu, duka an tara ma kurkuku, an bar mutanen banza in bid'a masu yadawa, babu mai fada da bid'a, ya za yi kenan? Kaga an samu matsala. Yace kuma sannan kai ka dinga tuna, saboda Imam Ahmad ibn Hanbal mutum ne mai jiki, yana da jiki. Shi kuma Imam Shafi'i irin kiran dakta ne namu, Allah ya ji kan rai. Yace kuma ka dubi halittanka, ka dubi nawa. Kai yanzu wannan bulalun da aka maka ka kasa tsayuwa, ni yanzu yaushe za mu wannan bulalun ba karya maka spinal cord ba. Ina ga dan ba na zai iya ɗauka wayan bulalun da aka maka, ai kashin baya na ma sai sun karya shi. Yace saboda haka ka fahimce ni in fahimce ka akan magana da muke ciki. To shine Imam Ahmad bin Hanbal ya tsaya ya saurare shi, ya ji uzurinsa, ya karɓi uzurinsa. Yace amma dai duk da haka ne kai rauni. To kaga ka dubi matsayin Imam Ahmad bin Hanbal da shi da Imam Shafi'i ɗalibinsa na masa raddi. Yau malamin ne fa an tabbatar kuskure yayi, an tabbatar barna ne ma, ba kuskure ba, barna ne a aqida. Wallahi so da yawa duk kabirar dukan da muke wa malaman nan, wallahi zaka samu, wallahi idan malami ya fito ya magana akan fiqhu ba ruwanmu da shi. Sabani ne na fahimta, furu ne. Duk lokacin da kaga muna jijiyan wuya an taba aqida ne. To amma wai ni na kasa gane wani irin ƙwaƙwalwa Allah ya wa 'yan Najeriya ne, wai har suka fahimci darajar malaman su yafi darajar abin da Annabi ya faɗa. Na rantse da Allah, ni kaga hadisin wanke kashi, wallahi fi mu malami daraja ne a wajena. Ba fa na ce aje a rena malamai ba ne, a'a, malami da darajarsa, amma wallahi hadisin wanke kashi idan malami ya raina, wallahi bai da kima idanuna. To shi yasa da kaga ran mu sai ya ɓaci, saboda sun mene? Sun ƙaryata abin da Annabi ya faɗa, kuma sun raina malaman da suka gabace su shekara 1000. Ni kuma yanzu ko shekara ta 40 bai bani ba, na zo ina magana akan sa, kuma ka zo ka ce wai na raina shi. Shi fa ya raina malamin da yake shekara 1000 a kansa, ya raina shi, yayi fatali da magana sai watsi da shi. Ni na zo ina magana akan sa, muna zamani ɗaya da shi. To amma kuma ka zo kana zargi na, baka zarge shi ba shi. Wani irin adalci ne wannan? Allah ya sawake.
Ku tashi ku yi karatu. Na rantse da Allah, in ba ku yi karatu ba nan gaba. Shi yasa ni bana ta'ayidin ɗalibin da yake zuwa ba littafi. Dan in dai a haka za a zauna, na rantse muku da Allah, in a haka za a zauna, kuna ganin yadda malaman Allah suke ta ƙoƙarin karewa ko? Wanda ake ganin yana faɗan gaskiya, wai yanzu in da ka iya faɗan gaskiya duk ɗacin ta, wai ka zama hero kenan a cikin malaman ma. To ya za yi kenan? Kuna ganin ya cancanta kenan mu ci gaba da tafiya haka, ba za ka kaɗa littafin ka ba? Idan wanda kuke kyautata masa zato ya shuɗe, to wa zai karantar da ku? Ina tuna baya a lokacin da malam yake ta magana, a lokacin ana karatu da Salihin, ina jin ana dai magana ce ku nemi littafi, ba a karatu sai da littafi. Kullun ta'ayidin da yake yi a makaranta shine ku tashi ku yi karatu, ku yi karatu. Saboda wata rana idan aka ce kullum karatun bai dame ku ba, ran da babu masu karatun, su da su karanta? To yau gata. To yau aka wayi gari kai ba karatun kake yi ba, ɗanka ba kai ta'ayidinsa ba, kuma ka samu dama, kuma kai ba littafi kake ɗauka ba. To dan Allah, idan aka wayi gari wanda kuke kyautata wa zato aka wayi gari babu su, to su kenan za su karanta? Ana cikin gargara, ya kamata ku yi hanki wa kanku, ɗaliban ilimi ku tashi. Shine kowa ya hanki wa kansa. Shine Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan shine. Saboda haka in ba haka ba, akwai ƙalubale a gaba. Akwai ƙalubale a gaba. Kuna ganin kuma gashi farautan ma masu faɗan gaskiyan ake yi. Farautan su ake yi. Ga tsoron da aka saka a zukatan wa matasa. Kowa matsoraci ne sai daidai. Shine dan sara suka akan sara suka zai tsaya a sare shi ya sara. Kuma ba zai sa ya fasa sana'arsa ba. Bangan siyasa a banza akan 1000 za a je a soka masa wuka. Amma kai Ustaz, an ji kunya. Abinda kake kai na Allah ne, ka san na Allah ne, ka san abin da kake kai gaskiya ne, amma matsoraci saboda dauri kana tsoro. Shine kai akwai yan sara sukan da wallahi ba zai iya irga maka daurin da aka masa ba. Kuma wa ma baddalu tabdila kan iskancin sa. Shine Allah ya sawake. Kaji wannan abu na uku, ar-raddu alal mukhalifina sababun li tauhidil umma. Raddi ma wanda ya saba wa sunna, shi fa abin hada kai yake yi, ba raba kai yake yi ba. Saboda ku lura kuma ku gani, duk wani malami idan ya fahimci akwai matasa masu zafi, to maimakon yayi wannan barnan yakan hakura ma wani lokaci. Ba akai bai haɗu ba? Dan Allah kai bai haɗu ba ko ya haɗu? Ya san ana gani zai ce wa'annan yaran kaga ba ganin mutuncin mutane suke yi ba.
Ce ba abun ba ne suke yi nan suna nan.
Yawa, yara ne bakin su baya iya shiru, ko ni suka gani ba sai sun yi magana. Yawa, to kaga alhamdulillah ko a iya nan kai ya haɗu, ba mu ma gani ba, bai ma yi ba, hankali ya kwanta. Saboda shi yasa shi raddi raba haɗa kan mutane, kan al'umma yake a ilmance, ba raba kai yake yi ba. Raddi haɗa kai yake yi malam, ka koma ka je kai karatu ka gani. Allah ya sa mu gane. Abu na huɗu, arrabe la farqa fi wujubir raddi wa bayan al akhta'i baina an yakuna al khata fi usul ad-din. Yace babu bambanci tsakanin raddin da ake so ayi abun nan a asali na addini ne, aqida ne ko a fiqhu ne, in dai mutun yayi ba daidai ba da kuma masa raddi ko raddi shi. Fa in wa in kana huwa fi ma yata'allaq bi usul ad-din alzama li izami khatariha. In yana cikin usulul din, yana cikin aqida, dole ne kuma saraddi saboda hadarin abin da ya faɗa. Wallahi dukka bi abubuwan da muke magana akan malaman nan, wallahi tallahi akan aqida ne. Idan malami ya zo ya ce in an yi alwala a wanke hannu so ɗaya, ba ruwanmu da shi, saboda akwai hadisin da ya zo akan a wanke so ɗaya, akwai mai bibbiyu, akwai mai uku uku, shikenan. Amma ya zo mu gan shi da dan bid'a kuma mu yi magana, shi ya gwada mana wai ya fi mu hujja, to a nan ne kuma za mu yi ba ta kashi da shi. Shine a nan ake samun matsala da mu. Yawa, za a ce ba mu ganin kowa da gashi, eh, ba ma gani. Shine kai ma kaga sunnan annabi da gashi kafin in kana so mu ganka da gashi. Shine ka ji wannan? To wannan kenan. Malamin sunna ya zamo daga wando ya zamo kauyanci a wajensa, kuma ka ce muna kallon sa wai mu yi shiru. A'a, akan me? Eh, ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba ne kawai malam, ba zai yiwu ba ne. Yawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin mene? Yana ɗaya daga cikin abubuwa Waɗanda suke jawo wato ainihin a samu wato ainihin saɓani da yawa wato ainihin a tsakanin al'umma. Saboda haka raddi baya raba kan al'umma. Raddi, abin da raddi yake shine raddi yana hada kan al'umma ne. Raddi hada kan al'umma yake. Saboda ya kamata ne a bar mutane su yi karatu domin su gane asalin addinin su ga yadda yake. An gane wannan? Wannan kenan. Abu na gaba, na biyar kenan ko? Na huɗu muka karanta? Na'am. Eh? Yawa. Na biyar ko? Na biyar muka karanta? A na huɗu dai ko? Na huɗu muka karanta. Alhamis, na huɗu, la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Baya halatta a jinkirta magana a lokacin bukatanta. Idan kaga abun take yi raddi. In dai ya tabbata barna ne, yi raddi. Yawa, wannan maganar Sheikh Ali bin Baz ya faɗa, ka je ka nemi littafin ka karanta ka ji. Ka ji wannan? Iza kana muta'alliqan bil wajibat, in dai wannan abun yana da alaka da wajibat aw muharramat, ko kuma abubuwan muharramat. Wa qad yajuzu fi sunani wal mustahabbati lil maslaha. Yana yiwa ya kasance a sunna ma za a yi raddi, a mustahabi ma za a yi raddi domin maslaha. Malamin na ne mai kawo ruɗu ne wa al'umma, to sai a buɗe abun a fayyace wa mutane gaskiyan abun yadda yake. Saboda haka sai dai a ka'ida da malaman suka ce dawabit wa qawaid fi raddi ala al-mukhalif wa fi 14 mabahasan. Akwai hanyoyi da ake bi wajen yin raddi din. Shine sai suka kawo abubuwa kamar suka ce na farko at-tasabbut min al-qawl. Ka tabbatar mutumin da zaka yi raddi akan maganar sa ya faɗi magana. Ya faɗa. In ya tabbata ya faɗa, ka radde shi kawai in dai saɓani, in dai ba daidai ba ne. An ji wannan? Abu na biyu, ash-shari'atu ja'at bil layyini wash-shidda ma'an. Shari'a ta zo da a masa raddi da zafi, ta zo da a masa raddi da sanyi. Inda ya kamata in yayi barnan da ya kamata sai an turara shi ya bari, to a turara shi. Inda da sauƙi ne ya kamata a masa da sauƙi, a masa da sauƙi. Shi yasa a wani lokaci za ku zan ce ba raddi za mu yi ba, nasiha za mu yi ma mutum, sai mu masa hankali a wuce wajen. Amma fa in ya taba aqida, to tururi zai sha. Yawa, duk matsayinsa na bijimin malami da mu turara shi. Wannan shine. Kaji wannan? Wa yasta'mil kullum minhuma fi mawdu'ihi. Malam ya ce kowanne ana amfani da shi a matsayin sa ne. Inji wane? Inji Sheikh Ali bin Baz. Abu na uku akan wannan ya ce al-aslu fi raddi wad da'awa wal bayan. Sai ya ce asali akan raddi da da'awa da bayani. Wannan maganar ne ƴan usulubi suke kamawa. Sai ya ce ar-rifqu, ana so a yi da sanyi ne, wallayyinu da tausi, wal timasit hikima, kuma a nemi hikima wajen yi, wa tarki shidda wal unf, a bar tsanani, a bar tsanantawa akai. An gane? Yace wannan shine asali. Amma wannan asalin ba fa an ce wajibi ba ne, zai kawo a gaba, zai bayani. Sai ya ce arabi na huɗu, al-layyin war rifqu matlubun ibtida'an hatta fi shirkiyat. Akwai inda da tsanani, akwai inda sauƙi da sauƙaƙawa da tausasawa ake so a yi, hatta akan yan bid'a ma, hatta akan masu shirka, wal bid'a wal mutalabbisina biha, da wanda suke cakuɗe da su. Wannan duka akwai shi, kamar yadda 'yan usulubi suka kama. Amma kuma a sama yayi magana akan yi da zafi ko bai yi ba, to zai ƙara yin bayani akan sama. To abin da nake faɗa shine, me yasa rashin adalcin 'yan usulubi yasa suke ɗaukan abu ɗaya? Kun ce ayi da sauƙi, kun ce ayi da hikima, kun ce ayi da kaza, ya faɗa. Kuma ya ce ayi da mene? Da zafin ma duka. Me yasa ba ku karanta wa ɗaliban ku duka? Bari mu je na gaba ku ji. Abu na biyar sai ya ce tarkul lamzi wal kalami sayyi wa su'iz zan. Ba a son ishara da mummunan ishara akan mutum da kuma munana masa zato, wastigdamil wato ainihin al-ibarat allati tad'u wato ainihin ila al-istijaba, allati tamna'uhu min al-istijaba. Kai, ana so mutum ya kauda kai akan baƙaƙen maganganu da ta hana mutum ya amshi da'awar. Wa du'a ila al-mukhalif bil hidayah, sai ka masa addu'a da shiriya shi wanda ya saba din. Wa tarki ta'anif fil ibara, kama ko guji magana mai zafi akan sa. Yayi wannan magana, kaga ya kawo wannan a nan ba na biyar. Sai ya ce a nan ba na shida, sai ya ce inzalin nas manazilihim, ka ajiye mutane a matsayin su, wa atibaril wujhati wal manasib li kaunihi ad'a lil qabul, domin a ajiye mutum a matsayinsa. Idan babban malami ne, a ce masa in ba aqida ya taba ba, ce masa to malam ka ji tsoron Allah, abin da ka faɗa kuskure ne, gaskiya kamata ka gyara, kai kaza kaza kaza. In ya taba aqida kuma, to ba sauƙi. An ji wannan? Asabi na bakwai sai ya ce algilza, tsanani, Wa shidda, da zafi, matlubatun, ana neman su. Akan raddi akwai inda ake neman su. Idza lam yahsul al maqsud bil layyin, in ya zamana abin da saƙon da kake so ka isar ba zai shiga da sauƙi ba, ba zai shiga da taushi ba, to ana buƙatar ka kawo tsanani, ka kawo mene, ka kawo zafi. Likaunihi, ya ce wato fatakunu fi haqqil mu'ani, wannan zai kasance ne a haƙƙin mai jayayya, wazzalimi, da azzalumi, wal mu'tadi, da wanda ya ƙetare iyaka, wal mu'arid, da wanda ya kauce, bil batil, da kuma rashin da wato ainihin barna yake so ya batar da mutane, to ba za masa radi da sauƙi ba. A mutum ya zo yana ƙoƙarin batar da mutane, yana kiran mutane zuwa ga a koma bautan wani Allah, yana sa a koma ana bautan manzon Allah, ka zo kana lallaba shi, to abubuwan da kuke yi bai kamata ba, ya kamata dai ku koma ku haɗu da Allah. A a a ina ma san kana yi, kana ta shafa shi, eh, ai sai ya turara. In ya turara, ya turara, ya zama na dole sai ya ji, yawa ya dumama yadda ya kamata, to zai ɗau saiti. To wannan shine, an gane wannan? Saboda haka waɗannan bayanan kaga Sheikh Ali bin Baz ya kawo su. Sai ya ce attasi na tara, mun karanta na takwas, ar-radd wal inkar ala al-mukhti'ina baina an yakuna al-usul fa yafarq. Attasi na tara, wannan mun karanta shi a baya. Attasi na tara shi la yalzamu fi ar-radd ala al-mukhalifin, ba alizimta ma wanda zaka masa raddi, wanda ya saba muku ba, zikr ma lahum min al-hasanat, akan sai ka faɗe shi. To shi dai malamin mu ne, babban malami ne, ya wallafa littattafai guda 100, kuma assistant professor ne, yana da digiri akan kaza, yana da masters akan kaza, yana da kaza akan kaza, amma kuma abin da ya faɗa akan aqidan nan akwai kuskure, akwai kaza. Wa ya saka? Ka gama wanke shi, ai ba za a ɗauki gyaran ba, ba a saka ba. Ina fata an gane. Wannan duk abin shi ta shafa, amma yanzu addini ya taba, kuma addini tafi ƙarfin sa. Aqida ya taba, aqida ta fi shi. To sai aka ce ba a kallafa maka ka faɗi alherin sa ba. An ji? Wala yajibu ma yusamma bil muwazana, kuma bai zama wajibi kai muwazana kan alherin sa ba. Su suka kawo sunna garin nan, su suka dasa sunna a ƙasan nan, saboda haka yi ba daidai ba, sai a ce to ayi shiru, ku yi shiru da bakin ku. Ina ko da wasa ba zai yiwu ba. An ji wannan? Ba a gidan sunna ba, a gidan sunna ba a wannan. Kuna jin wannan karatun? Malam yakun dhikruha ad'a, malam yakun dhikraha ad'a lil qabul. In dai ba wai ambaton hakan zai sa ya karɓi gyaran da aka masa ba, to babu lada iya ka kawo wannan gaba ɗaya, radde shi kawai ka tashi abinka. Kuna fahimtar wannan karatun kuwa? Eh malam, sai ya ce saboda haka bi haisu la yafutu al-maqsud min ar-radd wa bayan al-mukhalif, ta hanyar da kada abin da ake nema wanda kake so kai raddin, to ka gama faɗan alherorinsa, an fahimci ya fi ka, ya fi ka har abada, to jahilai sai su fahimci to wani gyara da ka masa, shikenan ba za su ma karɓi gyaran ba. Shikenan ka zo ka faɗi matsayinsa ne, shikenan ka tashi. Shine abin da malaman suke yi, sun fi so a yi ta zuwa ana faɗan falalansu, a yi ta faɗan falalansu. Na an ji wannan? Allah ya sa mu gane. Abu na 10, al'ashiru al'asr fi raddi alal mukhalifin. Asalin raddi da ake ma wanda ya saba, ay yakuna alal awsaf, za a yi raddi ne akan abin da ya faɗa da irin siffan aikinsa, amma banda halittarsa. Ba za a ce masa gajere, baki, gundu, guntu, tunku, waye, a'a, banda wannan. Wannan sai wa dan malamin bid'a idan yayi ba daidai ba, ya zagi Allah, to a nan ku masa tatas, ku masa tatas kawai, ba rage, kar ku rage mishi komi. Amma malamin suna idan yayi ba daidai ba, ya zama ne ya zo yayi alliance da yan bid'a, in kuka zo ku masa raddi mai zafi, amma ba ruwanku da fuskansa. An gane? Yawa, ba ruwanku da fuskansa. An ji wannan? Wannan kenan. To wannan dan Allah, wannan ka'idodin, wai shin ulama capacity sun san wannan? To me yasa ba sa karantawa magoya bayan su? Eh, me yasa? Me yasa? Akwai wata nukuda ma, akwai nukudan da na tsallake, ga ta nan, na 12. La ƙa'idodin guda 14 ne. Yace na 12, ya ce man azhara al-munkar alaniyatan, duk wanda ya bayyana wani aikin munkari cikin malamai a fili, ya tafi aikin haji Saudi aka ga hotonsa da mata a fili yayi, ya zo ya tsuguna gaban wa? Gaban wani mai mulki yana roƙonsa, Ya zo yana koɗa shugaba mai mulki, yana koɗa shi a gaban duniya, yana kwaram, yana bara, yana kaskantar da addini. Matan gwamna tana taka shi, tana gaya masa magana. Yana zubewa a gaban wata kwamishiniya mace, yana faɗuwa a gabanta, tana kan kujera tir. A fili aka fito da hotonsa, aka fito da bidiyonsa. Yayi wannan barnan ne alaniyatan. Ya za ku masa? Sai mu zo mu kuya a daki muna cewa kai, abu da fa malamin ne bai kamata ba. Eh, haka na mu masa? A malaman suka ce, Malam Sheikh Ali bin Baz ya ce, man zahara munkar, man azhara munkar alaniyatan, duk wanda ya bayyana wata barna a fili, wajabar raddu alaihi alaniyatan, dole ne kuma saraddi a fili. Saboda haka lokacin da ya fito ya ce ƙarya ne ba a turo missile Najeriya ba, sai mu ce a'a, an turo. Alaniyatan ya faɗa, alaniyatan muka faɗa. Me laifin a ciki? Me yasa bai buya da ke faɗa ba? Lokacin da ya ce ya tafi Kebbi bai ga me na ba, bai ga rashin tsaro a wajen ba, muka ce an gani akwai rashin tsaro. Amma da yake yana ga bayi da ƴan uwa, babu iyalan, babu ƴan uwan matansa ne, babu ƴan uwansa a can, shi yasa. Amma mu akwai mutanen da suka bar gari suna nan bila adadin. Ah, sai mu ce akwai. Lokacin da ya ce Najeriya ba ta fa ba babu yunwa a Najeriya, sai mu ce akwai. Eh, akwai. Ka zo ka anguwa a nan Bauchi ma za mu gwada maka akwai anguwan da ake fama da yunwa sosai. Eh, an ji wannan? To duk wata barna da ta bayyana alaniyatan, lokacin da ya bayyana ya ce mace za ta iya mene, ya ce duk mu mata ne, ya mai da maza mata, sai mu ce a'a, yawa, mu dai ba mata ba ne. Yawa, aka masa kuma tafi, bai ja kunne ba. Maza ba sa tafi a wajen taro, tafi haramun ne, yahudanci ne. Sai mu ce to tafi yahudanci ne, malam ya kamata ka gyara. Alaniyatan aka haska kawa duniya, mu ma alaniyatan za mu faɗa. Kuna fahimtar magana? Ku fahimci wannan karatu ne fa. Ya ka san mutane da yawa suna zata wai zafin kai ne yasa muke kaza. A'a, duk abin da kaga muna yin sa, na rantse da Allah, ni dai duk abin da kaga ina yin sa, ko raddi ko wani abu, wallahi tallahi na san ina nake takawa malam. Duk abin da na san cewa babu dalili a kansa ta sama ko ta ƙasa, yawa, ba ni da inda zan kare kaina a addinance ko a littafe, to ba ma zan fara shi ba. Yawa, shine. Saboda haka ya kamata ku sani duk raddan da kuke ganin muke abu ne na ilimi, yana nan a zani. Saboda haka raddi, in ba raddi ba addini. Yawa, in ba raddi ba addini. Saboda haka dole mu radde ka. In ka fito da barna alaniyatan, ka je ziyara gidan dan bid'a, za mu ce ka je. In ka zo, in kuma baka so mu yi magana, kar mu ga hotonka, kar mu ga bidiyon ka. A in ya je a ɓoye ba ruwan mu. Allah bai wakala mana mu dinga bin sirrinsa sai mun bi ba. Ni ba na bincike akan sirrukansu, ban taba bincike akan sirrin wani malami yana kaza kaza in zo in faɗa wajen wa'azi ba, wallahi. A'a, a'a, ba ruwana da shi. Yawa, abin da na gani kai ma ka gani, shi nake magana kai. Dukka ko ba ka gani, duk abin da na yi magana a kansa akan wani malami da suke ce ana raina malamai, dukkan abin yana na social media, malaman sun yi ne, sun yi ne, sai sun yi tukunna. Na ga abin yana neman ya zama barna, zan yi magana akai. Abin da ya je ya buya a ɗaki aka bashi, ba ruwana da wannan. Bai fito fili ba, ba ruwana. Yawa, mu muna amfani da menene, da menene, da zawahir. Wallahi yatawalla sara'ir. Allah shine yake mene, yake bibiyan mutane sirrinsu. Sannan kuma babu kyau a shari'ar musulunci ka dinga bibiyan al'auran mutum. Ba kyau, ba daidai ba ne. Duk wanda aka ce da bi al'auransa ba zai sha ba. Kowa na da aibinsa. To amma ka dinga tunawa kai, ina magana da kai ne da ake maka yaƙin ƙwaƙwalwa. Yawa, sun cusa gaban mu a cikin zuciyarka da sunan ana walakanta su, ana cin mutuncinsu. Ba fa mu muka ci mutuncin su ba, su suka ci mutuncin su, su suka ci mutuncin kansu. Mu muka ce ka je gidan dan siyasa? Muka ce ka je kai kwaram? Muka ce a kira ka kai aunaka aunaka? Waye yake ka? Ha, mu muka saka? Ha, to kuma ka je kai, duniya ta gani, an gwada, kuma mun yi magana ka ce wai an zo ana walakanta ka. Shin mu muka ce ka je ka faɗi a gaban kwamishiniya? Mu muka ce ka je ka kai addu'an uku a lokacin rasuwan president? Kuma kai ka karantar da wannan abun bid'a ne shekara 30, akwai kasan ɗinka ma. Kuma ka zo ka yi saboda shugaban ƙasa ne kenan, a gidan shugaban ƙasa ba bid'a ko? Ko mu zo mu yi magana kuma ka ce an ma rashin kunya? Ha, ko wasu irin mutane ne ka.
Kuma wani irin addini kuke yi ku? Ba adalci kwata-kwata. To daɗin abin shine za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah. Kuma waye ya ce maka dole idan malami yayi ba daidai ba, dole sai malami ne mai shekarunsa zai masa magana? Waye ga ba haka? Waye faɗi wannan magana? Sai su zo suna magana, ai yana da shekaru, ai shi. Waye ce yayi? Waye ce yi? Waye ce yi? Me yasa bai tana da shekarunsa ba ya haƙura da wannan shirmen? Sadaka wannan shine abin da nake so kwakwalwanku ya buɗe a kansa, ku gane, saboda ana ɗeban kwakwalan mutane ana sawa a cikin rami akan wannan matsala, ana haɗa su da faɗa da malaman sunna na asali, ana da su faɗa da su. Mutum zai je ɓaramɓaramansa ya raina sunnonin Annabi, ya wulaƙanta su, ya ɗauke su, ya yi wasan kura da su, ya watsar da su, ya tafi kwaram ɗinsa. Sai ka zo kana magana, sai a ce wai ka masa rashin kunya. Shi ba a tuna rashin kunya yayi wa hadisan Annabi ba, ba a tuna ya taka magana su Imam Bukhari ba, ya taka magana Imam Lalaka'i, ya taka magana Ibn Taymiyyah, ya taka magana Ibn Battah, ya taka magana Muhammad bin Abdul Wahhab, ya taka magana Izzuddin bin Abdul Salam, ya taka Imam Tahawi. Ya haba mala, haba kai kuwa, haba mala, ka ji tsoron Allah mana. Shi sa'o'insa ya taka, sa'o'insa ne su. To ku zamo masu adalci, ku sani kuma akwai yawma tubala sara'ir. Za mu je gaban Allah, wallahi za mu je gaban Allah, kuma kowa zai yi bayani, kowa zai yi bayani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sadaka idan ka ga mun yi ma mutum raddi mai zafi, ka koma ka je ka bincika tukunna me yake yi, dama tuntuna aikin sa ne. Yawa za ka samu ko ta barna ta nemi ta yi na so ne. Kai yalla da kwaram kwaram ɗinsu da suke zuwa su je su yi duk kwaram ɗin da suka yi, in bai shafi addini ba, suka je can suka karata, wala ba ruwanmu, su je can su. Inda muke da matsalar su shine a shiga rigan addini a je a watsar da addinin, a bata wa sunna suna, to nan ne muke magana. Amma mutum ya je shi kwaram ɗinsa shi ta shafa, je akan siyasar sa, ya je can ya karata, amma kada ya shiga rigan addini. In ya shiga rigan addini ya saya wa sunna walakanci, to a nan zai ji bakin mu. Za mu yi magana a kansa sosai ma kuwa, a sosai ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu bakin magana, za mu yi. Yawwa, za mu yi sarai, za mu yi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan a taƙaice shine, ba lokaci, ina ga sai mu dakata haka. Wayannan su ne qawaid din. A ina muka tsaya? A wayannan mun gama da karanta wayannan qawaid din. Na so mu karanta qawaid fi ta'amul ma'al ulama, sai a sati na gaba za mu karanta, ba lokaci. A cikin littafi nake faɗa, mun tsaya shafi na 118 ko? Mun karanta, mu tashi qala Shaykhul Islam wa dhalika ka Abi Muhammad bin Kullab wa man ittaba'ahu ko? Insha Allah ta'ala muka zo sai mu tashi akan karatu akan wannan shafi na 118 kenan. Allah ya mana ja gaba. Na ga mala yana daga hannu a taƙaice. Bismillah mala. Na'am. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya mala. Magana Imam Ahmad bin Hanbal. Na wanda suka fara jujjuya hadisan hoto da kuma sifofin Allah, ya sa su maganan jahamawa ne. Sosai. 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 Saboda in an kore su da tawilin su, zai kawo halacci ne ai. Kuma manzo Allah ya hana, ya mene? Ya hana. Daban-daban ne, ba guda ɗaya ba.
Kaga ya zama ko littafi ya yi wanda suke bibiye da fatawan magabatan da suke ganin cewa suna da bambanci nasu.
Na'am.
Kaga wannan littafi ya yi wanda suke da bambanci nasu ne aka kuma.
Sosai, sosai.
Sai na biyu kuma game da juriya da Ahlus sunna dai akan aqidar da kuma
Na'am. Akan aqidarsa ya tsaya. Bai kamata Ahlus sunna ya ɓoye aqidarsa ba, ko a gida, ko a daji, ko a kasuwa, ko a ma'aikata. Ka zauna kai Ahlus sunna ne kawai. Wannan shine. Na'am.
Dilan wiwi shekara 40, 30, 20.
Dilan wiwi da shekara 40, 30 yana sai da ita, zaka samu. Ba irin kalan walakancin da drugs ba su masa ba. Amma wa ma baddalu tabdila, bai canja ba. Bai bar sana'arsa ba. Za a kama shi a sako shi, wani ma zai tafi prison, zai je ya dawo, amma yana nan akai. Dama kamu ɗaya ustaz yana shan matsa, walillahi alhamdu. Ah, ka tuna da iyaka na budo iyaka na sai lokacin da aka dinga raruman Ahlus sunna, ana kamin Ahlus sunna a garin nan. Wata ƙungiya fa daga cikin kungiyan Ahlus sunna fitowa ta ce duk ɗalibin da ya je cikin ɗalibanta ya karanta Jawahirul Ma'ani ko karanta aqida, aka kama shi ya kuka da kansa, ba ruwan su. Wai kuma wai su Ahlus sunna ne, su Ahlus sunna ne. Allah ya sawake.
Na'am malam, Malam Idris na ga yana daga hannu. Na'am malam. Game da ta'aziyya naiwa. Na'am. Na'am.
Ai shi rasul jarima yayi magana.
Na'am.
Yace dan izalan gaskiya shine bai je tafiya.
Okay, a lokacin ya faɗa ya ce dan izalan gaskiya shine wanda bai je masa ta'aziyya ba. Gaskiya ne. Eh, sunnan da ba kwana kenan. Shine. Eh, su haka suke ɗauka. Izala kuma ai ba aqida bace. Izala kawai ƙungiya ce. Kungiya ce kawai. Na'am. To ka gani kenan. Saboda haka in ka zamo Ahlus sunna malam, ka zamo Ahlus sunna kawai. Kar ka ɓoye aqidarka ko a gida ko a daji ko a kasuwa ko a ma'aikata ko a makaranta ko akan hanya ko ina ka ce kai Ahlus sunna ne. Kawai. Ina fata an gane wannan kenan. Na'am malam.
Malam, na rasa sallan.
Na'am. Sallan magariba ta kubuce maka. Na'am. Sai ka zo ka samu ana isha'i. Na'am.
Dan bi su sallan shayi ne na magariba.
Na'am. A halin da ake jam'i ne ko kai ne ka rasa sallan gaba ɗaya?
Ni ne na rasa sallan gaba ɗaya na magariba, amma na zo na samu an shiga isha.
An shiga isa shine nace a lokacin ana jam'i ne na ruwa ko a'a kawai ka batta ne a lokacin ta baka yi ba?
A kwana kusa da inda nake ina da nisa.
Eh, ka iso dai ka samu ana sallan abin nan isha'i. Na'am. To hukunci a shari'ar musulunci wannan akwai malaman da suke ganin cewa ba za ka bi limamin sallah ba, za ka ja gefe ne kai sallan magariban ka, sannan daga baya sai ka zo ka yi mene? Kai sallan isha'i. Akwai kuma kamar mazhaban Hanbaliya suna ganin cewa in ka zo ka da niyya kana iya shiga ka bi shi sallan me? Sallan isha'i din da niyyan mene? Magariba. In aka zo raka'a na uku sai ka zauna, sai kai zaman tahiya. Idan kai zaman tahiya sai kai sallama. In kai sallama sai ka tashi sai ka bi shi raka'a ɗaya ka samu a isha'i, sai ka cika sauran sallanka. Wannan shine fata wanda Hanbaliya suka bayar, wanda wannan shine kuma babu laifi akan sa insha Allah ta'ala. Amma ko malaman da suke ganin cewa ba a bin salloli da mabambanta niyoyi, suna ganin wannan bai inganta ba. So kaman mazhaban Malikiya kenan suna da wannan fahimta, wasu daga cikin badul Malikiya. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk wanda ka ɗauka sai ka ɗauka, kaga wanda yafi kwanciya maka a rai wajen hujja sai ka ɗauka kai amfani da shi ka dogara ga Allah. Wannan kenan. Na'am malam. Wa alaikum assalam. Hukuncin taron wai malami ne aka tashi yayan ɗalibai sai ya ce kowa ya kawo zakara. Eh. To a taƙaice dai kaga taron ɗalibai bid'a ne, bai da asali. Taron yaye ɗalibai bid'a ne, matukan an jingina shi da addini bai da asali a addinin musulunci. Dai yake da taron zagagari da taron maulidi da taron musabaka, duk kuɗin su ɗaya, duk sunan su ɗaya, inda an jingina su zuwa ga addini bid'a ne. So lokacin da ya kuma ya nemi a kawo masa zakara, to kaga ku yaya da ya ce mutum ya koyar da ɗanku shekara 5 amma ba za ku iya bashi zakaran ya ci ba. Ai ku kyautata masa, hal jazaul ihsani illa al ihsan. Ba wani abu ba ne dan ka kyautata masa, ɗalibin malamin da ya koyar da ɗalibi da ɗanka ba wani abu ba ne dan ka kyautata masa. Abinda muke addressing muke against ga ɗalibai, akwai tambayoyin rubutu a shi, akwai ga ɗalibai shine mene? Shine ɗalibi ya zamo ɗaliban Ahlus sunna makwaɗaita, ɗaliban malaman islamiya ƴan akala su mai da wannan abun ya zamo sana'a. A zuwa kallafa wa uban yaro ɗansa ya gama tartilan sai a kallafa masa sai ya biya 50,000, ya haddace Qur'ani sai ya biya 100,000. Kuma baka nemo wannan kuɗin ba, ba za a ba da yaron certificate ba, ko a yi ta sama da kai, ko yaron bai haddace ba a matso da haddan san kana da kuɗi a sallame shi dan a karɓi kuɗin. To wannan dukkanin su abubuwa ne na cin amanan ilimi. Ina fata an gane wannan abun ne muke ce matasa su ji tsoron Allah, malaman islamiyya yan akala a ji tsoron Allah a gyara. An kai ma matakin yanzu malaman islamiyya yaro bai haddace Qur'ani ba, in ubansa na da kuɗi ana iya matso da shi a sa shi cikin yan yayi a karɓi kuɗin uban. To ka bashi shahadatu zur, kuma zaka je gaban Allah kai bayani. Shi yasa mu daga cikin dokokin makarantar mu ba ma taron yayi ɗalibai, ba ma yi. Kuma duk uban da ya duk yaron da ya zo ya mana taron da yayin da yayi ɗalibai a cikin makaranta, to ya tafi kenan da certificate ɗinsa, ba za mu bayar ba. Ba ma taron yayi ɗalibai mu, ba ma yi. In yaro ya gama haddan Qur'ani ko ya gama tartilan, za mu kira shi mu masa jarabawa, in ya ci mu ɗauki certificate ɗinsa mu bashi, in ya cancanta mu masa kyauta don mu shajja'a shi, mu za mu sayi kyautar da kuɗin mu sai mu ɗauka sai mu bashi. Wannan shine tsarin mu. Wannan shine tsarin makarantar Aljamil. Sosai.
Saboda kauce ma wayannan bid'o'in da aka mai da su cikin addini, aka gwamutsa su da addini, aka yi su su zama addini. To saboda haka, amma ni ba ni ganin laifi, kyautatawa ne. Ɗanka ya haddace Qur'ani a cikin shekara 5 ko shekara 3, ka zo ka kyautata wa malamin sa, ba na abu ba ne. Dan ka ɗauki 100,000 ka ba wa malamin sa, ba na abu ba ne ba, in kana da shi. Amma illar shi ne malamin ya lalace, zuciyarsa ta mutu, ya zama mai mataccen ƙwaƙwalwa, a jikin wannan abun yake so ya rayu. To wannan shine abin da muke faɗa da shi mu. Amma kai dan kai ba wani abu ba ne ba, kana jingina shi ne da addini, saboda ba addini ba ne yin haka, sai dai da sunan kyautatawa kawai. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Malam wannan cewa yi assalamu alaikum, ya ce malam Allah ya karɓi wannan aiki kuma ya sa hanyar aljanna ce, Allah kuma ya azurta mu da cikawa da imani, amin. Yace malam ina so ne a yi nasiha wa masu sauke alkur'ani mai girma da sunan Allah ya kai ladan kabarin ko iyayensu ko kabarin sai mutum, masalan baban sai mutu, sai ba da kuɗi a sauke wa baban alkur'ani dan ya kai lada cikin kabarin sa. Wayan ce wannan yana cikin sadakatul jariya. Wannan bid'a ne, baya cikin sadakatul jariya, bid'a ne. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin abubuwan da mutane suka kirkira suka sashi a cikin addinin musulunci. Saboda manzo Allah ƴaƴansa nawa suka rasu a lokacin da yake rayi? Ƴaƴansa shida duka rasuwa suka yi, ɗaya ce ya rasu ya batta. Matansa nawa suka rasu a lokacin? Matansa, manzo Allah mata nawa suka rasu suka bashi? Ha ba ku kuwa mala. Tara kuma suka rasu suka bashi mala, ita killa mala, ka ji tsoron Allah. Nawa suka rasu suka bashi? Mata manzo Allah nawa ne? Su nawa ne? Su 11. Nawa ya mutu ya bari? Tara ya mutu ya bari. Nawa kenan suka mutu a cikin 11? A'a, nawa? Uku ne. Waye da waye? Nana Khadija, ehem. A'a, banda Zainab binti Jahsh. Sai wa? Sauda. Sauda ta rasu. Sai wa? Dan ƙari. Haba ustaz, kar ku ba mu kunya mana. To a nemo cikon na ɗayan. Khadija ta rasu ta bar wani? Annabi. Sannan Sauda ta rasu ta bar wa? Wace ce ta ɗayan da ta rasu ta bar annabi? A nemo ta. Sati na gaba assignment. Saboda haka manzo Allah matan nan da suka rasu ya bar su, lokacin da matan suka rasu ba wanda ya karanta mata Qur'ani ya ce kai iladan ya kai cikin kabarinta. Ko akwai? In akwai a kawo. Ƴaƴansa da suka rasu ya karanta ma wani Qur'ani ya ce, ko ya ba da kuɗi ya ce a sauke ma wani Alqur'ani ladan ya kai kabarinsa? A kai da idan kai karatun Alqur'ani da niyyar lada sai ka ce Allah ya kai ladan wa babanka, ba ka ba da kuɗi a maka ba, wannan babu laifi a kai. An gane? Tawassuli da kai da aikin, wannan babu laifi a kai, kai tawassuli da aikin alkhairi. Amma ka ba da kuɗi ka ce a maka, bid'a ne wannan. Ba cikin karantarwar addini ka ba da kuɗi a karanta ma bene, a karanta ma addini, a karanta ma Qur'ani. Ci da addini ne, ci da addini ne. Dama malaman tsubu ne suka samar wa kansu sana'a da wannan, da kuma suka samu mutane ba san addini ba, shikenan aka koma kai. Allah ya ganar da mu addini, Allah ya fahimtar da mu gaskiya. Abu na gaba, tambaya na gaba. A cewa suka yi assalamu alaikum malam, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Malam, menene hukuncin jiyarwa a sallah da kuma sake hannu a sallah, domin wasu suna cewa ra'ayi ne? Jiyarwa a sallah baya cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin sa ladanin sa kiran sallah yake, ba a jiyarwa a bayansa, sai dai idan a lokacin da aka samu ziham na wasu mutane masu yawa sai a jiyar da su. Amma matuƙar sautin ka na kaiwa bai halatta ka jiyar. Masallacin ka akwai me? Akwai sifika da sauransu, wannan ba sai ka mai na ba, ba sai ka jiyar ba. Duk da cewa akwai ruwayar da suka zo na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da aka jiyar a bayansa. So nawa? So nawa?
So biyu. So biyu. To wannan kaga ya gwada cewa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai dalilan da suka sa kai mene? Aka yi wannan jiyarwa. Saboda haka yanzu kuma idan sautin ka zai kai, to me na jiyarwa? Kuma ba ladani ba ne ya jiyar. Waye ya jiyar? Yawa. Abubakar ne yake jiyarwa da jiyarwan wa? Da sallan annabi. A lokacin da aka fito da annabi bayi da mene? Bayi da lafiya matakin farko. An gane? To kaga kenan akwai dalili akan haka. Amma lokacin da manzo Allah lafiyarsa kalwa, lokacin a Madina yana sallah, Bilal baya jiyarwa a bayansa. An gane? Wannan kenan. Na'am.
Akwai ɗan gyara ne da zuwa tun da aka yi na batun matan manzon Allah.
Eh, na'am. Na'am.
Shi ne ga Khadija ɗin da kuma Zainab.
A Zainab binti Khuzaima. O, ita ce Zainab binti Khuzaima, ita ce muka ɓoye ai.
Su biyu ne kaɗai wanda suka
Su ne ɗaya wanda ake Mariya.
Na'am.
Mariya ba matsayin mata.
Eh, Mariya ce ba matsayin mata take ba, Sauda tana rayi. Haka ne. Haka ne. Sauda ita tana rayi. Wace ce wanda ta rasu? Wane? A'a, wanda ta fara rasuwa Khadija. Ai Khadija ta rasu a ina? A Makka kafin hijira. Ba yi hijira da ita ba. Da aka yi hijira aka zo Madina. Aha. Shine Zainab bintu Khuzaima, uwar wa Ummul Masakin. Shine sai ta rasu.
Sai Mariya.
Sai Mariya ta biyo baya, amma ita ba cikakkiyar mai ba, ita menene? Ita sadaka ce ita. Eh. To kun gyara kuma kun ba da amsan kenan. Wannan kenan. So saboda haka wannan shine akan maganar jiyarwa. Sai batun da yayi na biyu, magana akan jiyarwa, kaga ba shi halatta ka jiyar matuƙar idan da yayi sauti na kai maka, wannan babu wani bayani akan sa. Batu na biyu akan daura hannu a ƙirji. Daura hannu a ƙirji ba al'ada ba ne. Hadisi ya zo a cikin Muwatta Malik da manzo Allah ke faɗa, inna ma'asharal anbiya umirna an nu'akhkhira suhurina wa an nu'ajjila futurina wa umirna an nad'a yadana al-yumna 'ala al-yusra ala sadrina. Sai manzo Allah ya ce an mun umurni ni da mene? In gaggauta shan ruwa, in gaggauta, in jinkirta yin suhur, in gaggauta shan ruwa, kuma mana umarni mu taron annaba mu daura hannunmu na dama akan ƙirjinmu. An fahimci wannan? Wannan kenan. An gane? Wannan kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yayi magana akan wato ani sallu kama ra'aytumuni usalli. Ga hadisin da Imam al-Hakim ya rawaito yake cewa kana sallallahu alaihi yada'u yadahu al-yumna 'ala al-yusra ala sadrihi. Manzo Allah yakan daura hannunsa na dama akan na hagu akan kirjinsa. An gane? So saboda haka daura hannun dama akan na hagu akan ƙirji shine abin da ya tabbata a sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sallan da annabi yake yana daura hannunsa na dama akan na hagu. An ji wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A kaman gyaran da kuka yi, ku koma dai ku binciki tarihi da kyau yadda ya kamata. A Nana Khadija ta rasu a Makka. A bayan manzo Allah yayi hijira. Ina tsammanin lallai idan ba na manta tarihin nan ba, kamar Sauda ta rasu kafin shi. Amma ku koma ku sake bincike akan tarihin abin nan din tukunna. An gane? Eh, ina iya tuna wani abin nan din da na karanta a baya. Ku koma ku yi bincike akai da ita da Mariya tsakanin su waye riga wani rasuwa. Za mu bincika insha Allah ta'ala, sati na gaba sai mu karasa bayani akai. Na'am. Wa alaikum assalam.
Game da maganan raddin nan.
Maganar raddi.
Wasu kaman Allah ya cikan dakta ya yi bayani kafin ya rasu, akwai huɗuba guda wanda ya yi shi.
Na'am, akan raddi.
Da yawa ɗalibai ba su gane, ba su bambanta cewa menene inkarin munkar, menene kuma
nasiha. A shi wannan daban, ba maganar raddi akai ba.
Daban, inkarin munkar.
Shi wannan bayanin da malam yana magana ne akan aqidan yan madakhila na maganar nasiha da maganar inkari. Shi kuma raddi siffa amma ne. Ka gane? Shi raddi am ne. Ya hada komi da kowa ne.
Su ɗalibai ilimi da yawa suna haɗa Suna Kana raddi sai a ce maka ai bai kamata ba, ya kamata ka yi nasiha ne.
Suna hargitsa abin ne. Eh, suna hargitsa shi.
Ralin wannan abu ai malam ma ya kawo misali. Yanzu kamar muna cikin masallacin nan, sai wani ya zo ya tace majina, da ka zo ka ce masa za ka masa nasiha daga baya, ba za ka masa ba.
Na'am.
Wajen da ka masa magana kaga inkari ne wannan.
Sosai. Wannan inkari ne kuma ganganci ne ma wannan.
Malamai da ake zuwa Ka je malami ne kai, a matsayin ka na malamin sunna, ya ka je ka haɗa kai da ɗan bid'a.
Sosai.
Ko kana wani abun da bai dace ba, kana ziga shi, kana cewa ai bai kamata ana masa kaza, kana
Eh, yana zuga shi kuma yana raina malaman sunna.
Kaga wannan idan ba maka In ba maka raddi ba, da ga kamar cewa
Ana tare ne, hakan ne sosai. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya datar da mu insha Allah ta'ala. Allah kai mu sati na gaba ma karasa bayanai da masu tambayoyi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai.